Kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyar mu a yau. Kamar yadda dai aka saba a kullum, shirin Duniyar mu a yau na ɗauke da me muka tashi batu, sannan kuma sirrin gida daga bakin Hadizatu Isa. Injiniya Adamu Sadu zai sanya mana lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinmu da za ku dinga wato kiran mu, za ku dinga saka sautuka saboda kuma wato ku tofa naku albarkacin baki dangane da ainihi batu da za mu tattauna a kai ko kuma sirrin gida. Kafin nan dai zan je na gabatar da abokan aiki na, na ji me suka tashi, sannan kuma za mu shiga cikin batunmu. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babbar anci, da fatan waye gari lafiya, barkanmu da wayewan gari tare da abokan aiki gabaki ɗaya, musamman ma babban mai gida Malam Abdullahi Sadu. Muna fata kowa da kowa waye gari lafiya. Masu kallon, muna muku fatan alheri. Zai tsokaci ne musamman a nan ƙasar Kamaru, musamman akan wato ainihin motoci bas waɗanda aka kaddamar, wanda ba karon farko ba ne dama ake ta wato yin wannan tsari, wanda a yanzu an kaddamar musamman a birnin Garwa, wanda motoci ne masu amfani da wutar lantarki, wanda an ainihin fitar da waɗanda za su zo su ainihin gudanar da ayyukansu a wannan sashi. Kuma idan aka duba waɗannan motoci ba ainihin guda huɗu ba ne kacal, domin waɗannan labaru suna nuni da cewa akalla guda huɗu ne waɗannan motoci, a halin kuma guda 30 ne aka yi niyyar wato za su shigo wannan birni na Garwa. To a yanzu dai ana kiyasta cewa guda wato ainihin 26 ne suka rage waɗanda za su zo su ainihin kasance a wannan birni na Garwa, wanda zai taimaka wa al'umma musamman ɓangaren zirga-zirga, abubuwa makamantansu. To wannan dai bikin dai kaddamarwar din ya kasance musamman a ranar Juma'a, idan aka duba ƙarƙashin jagorancin minista mai kula da al'adu na nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Gabriel Mbairobe, wanda shi ya kasance ya sanya ido a wannan ɓangare, musamman kuma in kika duba shi yake kula da ainihin birane, ko in ce yankuna a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. In kika duba kuma wannan wato bikin ya gudana musamman a ainihin Roumdé Adjia, headquarter musamman headquarter kamfani na wannan sufuri na birnin Garwa, wato STG, wanda su suka ainihin tsayin daka na ganin cewa abubuwa sun wakana kamar yadda ya kamata. Kuma jari ne ya yi jari, in kika duba, domin tallafi ne aka ba ma wannan kamfani. Idan aka duba musamman wato ainihin asusun gwamnati, ko in ce gwamnatin shugaba Mr. Biya, ita ce ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ba da tallafi wanda ya kai akalla miliyan 500 na ganin yadda za a yi ya zama na cewa wannan abin ya kaddamu kamar yadda ainihin al'umma suke kira a koda yaushe. To hakan ya kai ga wasu su ma sun zuba hannun jari matuka, wanda ya kai ga ainihin a kaddamar da waɗannan motoci na bas masu kujeru akalla ainihin 47 a wannan birni na Garwa. To idan ka duba kuma waɗannan motoci, ana kiyasta cewa, ko in ce labaru suna nuni da cewa za su iya tafiya na ainihin tsawon kilomita 380, wanda in kika duba kusan wasu suna gani kamar wato ci gaba ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, yayin da wasu kuma suke wato ainihin ganin cewa ba ci gaba ba ne, zai iya ya kawo nakasu, ba lallai ba ne ainihin ya tabbata ko ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Kamaru ci gaba 100%, domin ana batu ne na arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Idan aka duba kuma ana ƙoƙari ne na yadda zai iya zamana cewa ya ratsa dukkanin sassan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To mu dai muna yi ma wannan tsari fata alheri, amma wasu suna tsokaci ne ba don kuma ba, saboda suna gani kamar ƙasar Jamhuriyar Kamaru, in ka duba wato matsalolin da muke fuskanta, musamman ɓangaren wutar lantarki, wanda har ila yau gwamnati gaskiya wannan ɓangare ta gaza. Ana ganin cewa wato ainihin babu yadda za a iya zamana cewa ana ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale kuma ana kaddamar da ire-iren waɗannan abubuwan ɗin. Sannan kuma ga uwa uba ingantattun tituna waɗanda muna fama da waɗannan ire-iren waɗannan abubuwa. To kin ga abubuwan da ya kamata idan da ya zama na cewa za a mayar da hankali ta waɗannan ɓangarori, ɓangaren wutar lantarki da kuma ɓangaren wato ingantattun tituna, to ina tabbatar wa ainihin al'umma cewa za mu samu wato ci gaba idan ya zama na cewa an kaddamar da waɗannan motoci na bas-bas masu amfani da wutar lantarki a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To muna fatan dai hakan dai ya yi tasiri, kuma kada ya zama na cewa wato ainihin talakawa sun koka matuka a cikin wannan ƙasa, musamman a wannan birni na Garwa.
Madalla Abdulaziz Garba, kuma sanin cewa ainihi duk mota wanda yake aiki da wutan lantarki, wato ana samun raguwar wato gurɓacewar iska, wanda mun san cewa waɗanda suke aiki da man fetur wato ka na gurɓata wato iskan da ake shaƙa. Hakan kuma ci gaba ne da za a samu a nan ƙasar Kamaru, amma kukar da wato mutane za su yi Hanyoyi kamar da ka faɗa, tituna da sauransu. Hadizatu Isa. Babban mai gida, ko Masha Allah.
zan yi daga baya dai.
Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wayewar gari, barkamu da shiga sabon mako. Zan yi ɗan tsokaci ne akan labari daga can tarayyar Najeriya, inda muka saurari labarin cewa a sanyin safiyar jiya Lahadi wasu 'yan bindiga suka kai hari a can wato jihar Neja, ƙaramar hukumar wato Agwara, wanda ya yi sanadiyar garkuwa da mutane biyar, har ya kai ga suka fatattaki sojoji a bakin aikinsu, suka ƙona ofishin 'yan sanda tare da ƙona coci. To haka ya kai ga suka yi garkuwa kuma da mutane biyar ba tare da 'yan sanda sun wato cafke su ba. Wato a wannan lokacin ɗin 'yan bindiga sun fi ƙarfin su, kuma sun fi su yawa, kuma sun fi su yawan makamai, domin a lokacin suna ɗauke da makamai. To wannan yana nuna cewa har ila yau dai ana fuskantar matsalar rashin tsaro a tarayyar Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar. A cikin makon da ya gabata ne muka saurari wato labari ne a nan wato zan ce iyakar Kamaru da Caji a can Minawao, inda aka wato mayar da 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira 705, aka mayar da su gida Najeriya ƙarƙashin jagoranci shi wato Midjiyawa Bakari, shi gwamnan Arewa Mai Nisa, jihar Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru. To wannan yana nuna cewa wannan lokacin ɗin idan an mayar da su, shin akwai inda za su koma? Saboda idan suna komawa, har ila yau da ana fuskantar waɗannan matsaloli irin na rashin tsaro da sauransu. Idan an mayar da su gida, shin za su fuskanci kwanciyar hankali, ko kuma za a kula da su, ko kuma za a mayar da su inda an san cewa za a jiga jami'an tsaro? Saboda har ila yau da muka fuskanta, ana fuskantar hare-hare 'yan bindigogi, a ƙona gonaki, a ƙona gidaje, a ƙona ofishin 'yan sanda, a ƙona masallaci, a ƙona coci. Ta yaya za a yi mutane su rayu a waɗannan ƙauyuka? Yanayin da abin ya faru a jiya, mutane da dama ne suka ƙauracewa wannan garin ɗin, suka ƙauracewa wannan anguwar ɗin zuwa neman mafaka a wani waje. To har ila yau suna gujewa daga waɗannan guraren ɗin, suna tafiya wasu garuruwa a cikin gida, wasu kuma suna ƙauracewa suna tafiya ƙasashe makwabta. To a halin da ake dawowa da su, yaya ake wato kula da su? Shin ana ba su kyakkyawan kulawa? Shin ana sanya musu tsaro? To wannan ne abin tambaya. Gaskiya kamata a ce an iya bakin ƙoƙari wajen ganin yadda za a yi a kawo musu agaji, a dinga ba su kula, musamman waɗanda suke ƙauyuka da kuma iyakokin ƙasashe, musamman na Najeriya, Nijar da Kamaru da Chadi, saboda a gaskiya suna fuskantar matsaloli da dama. Wannan al'amari ɗin gaskiya ta da hankali sosai, duba da yadda har ila yau da suna wato so su tayar da tashi, suna so su tada zaune tsaye na wannan ƙasar, duba da yadda Donald Trump kwanakin baya ya yi magana cewa ana kashe Kiristoci a wannan ƙasar ɗin. To a yanzu suna so ne a rugurguza Amurka ta rugurguza Najeriya ne ga baki ɗaya. Shi sa har ila yau nake ga suke ci gaba da kai hare-hare a wato coci domin su baiwa Donald Trump gaskiya. To fatan mu dai gwamnatin ƙasar za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen magance wannan matsalar da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa shekara da shekaru. Al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar, suna fuskantar wato wannan matsalar ta rashin tsaro wanda yake kai ga a kashe mutane, a yi garkuwa da mutane wajen neman fansa, daga baya a raunata mutane da dama. Wannan gaskiya abin ya kamata a ce a duba.
Madalla Hadizatu Isa. Baba mai gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, Maimunatu Sadu, barka da warhaka. Ina gaida abokan aiki gabaki ɗayansu da kuma ɗaukacin al'umma masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya. Zan fara dawowa kan maganar Abdulaziz Garba akan wato waɗannan motoci na sufuri na jibgar al'umma. Garwa ma ni ban tsammanin ma tana da buƙatar wannan ba. Duk wanda ya san Garwa, ko taksi ma babu.
Wallahi.
Yawanci a Garwa abin da ake amfani da su, za mu ce ma arewacin ma gabaki ɗaya yawanci Wato 'yan acaɓa ne yawanci a waɗannan.
babur.
Garwa ma akwai hanya fa fiye da manyan biranen namu, Douala da Yaoundé. Garwa kan akwai hanya a shimfiɗe, kisan sun ci moriyar gasar cin kofin da aka gudanar a ƙasar Kamaru shekara 3 kenan ko. To a can su sun samu waɗannan hanyoyin. Garwa kan ban san mecece ba. Waɗanda ma ya kamata birane guda biyu ne inda ake buƙatar waɗannan manyan motocin. A gaskiya bas ɗin a nan Kamaru, za ki ga a nan Duwala, babban birnin kasuwanci, wallahi sai ki tarar da mutane sun fita aiki suna jira akan tituna awanni da suna jiran abin hawa babu. Kin gane ai? Kuma a Yawunde haka ma ya kamata a ɗauka, wato muna da shi ministan mai kula da wannan harkar da sufurin, to shi ba mu ga amfaninsa ba gaskiya.
Wallahi.
Domin ko jirgin nan ma, wanda ya shiga jirgi, jirgin da ya bambanta da na dan nan, wallahi duk abu ya gurguje.
Bolloré wanda ke da mallakar wannan, ya sunan shi ne, ya sunan wannan Camrail ko, wanda ya shiga jirgin sai ga cewa wannan abin bai kamata. Akwai wasu abubuwa da ba su dace wato a aiwatar a irin waɗannan wuraren ba, da irin kuɗin da suke jibgan nan, amma wajen da yake mata wato a zuba kuɗi ba a zubawa. Sai ka ga mutane masu shigo da kayan su, wai wajen da ake jibga kaya ya cika, to sai a jibga su. Ko da ke akwai inda ake kira VIP nan, premier class, wannan ba zuwa da su, amma waɗancan su ma kada a raina su ai, don su ma sun biya kuɗaɗen su ne. Kai masu ɗaukan ma, na taɓa ɗaukan gado ma, na gado ma sai ka ga cikin da wajen yake, ɗakin ma sai cikin da yake. Wani ma kuna abin da kuna hango da hanyar jirgin, kuna duk ga bala'in kogi. Kafin ki fita ki zaki sauka jirgin ma duk kunne ki ya toshe saboda bala'i. To dama wannan abin ya kamata su ɗauki mataki gaskiya, musamman wajen Duwala da Yawunde. To kuma Duwala da Yawunde, kin ga irin wannan abin, kin gane ai ba za a iya yi ba don babu hanyoyi. Babu hanyoyi a Duwala da Yawunde, musamman ma garin Yawunde yanzu ana gyara fa sosai, amma Duwala bala'i ne. Sai mu je wannan mishi mutumin magajin garin na gyara, to a ina yake gyara ni ba mu sani ba, inda ya kamata a yi ba a yi. To kuma abin zan tashi da shi shine ina son in yaba, jinjina wa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa, irin namijin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa ya tabbatar da ingantaccen 'yanci na ƙasarsu. Ba sa buƙata a tsoma baki a harkokinsu. Wallahi ita ce ƙasa ɗaya tilo kafin ƙasashen musulmai su bayyana goyon bayan su ga Falastinu, sanda su suka fara yi. Ƙasar baƙar fata wacce ainihin ta shiga fargaba a lokacin, sun san wannan na apartheid, na abin nan, wariyar launin fata. To amma shi ga shi su ne farko waɗanda har suka shigar da ƙara a babban kotu na ƙasa da ƙasa domin ƙalubalantar matakan da shi wanda yake ɗauka, Benjamin Netanyahu da kuma Isra'ila ɗin. To kin ga wannan karon matakin da ya ɗauka, ya kori babban jami'i mafi daraja a ofishin jakadancin Afirka ta Kudu na Isra'ila, ya kore shi. Ko da Isra'ila su ma sun yi haka, amma su ba a ruwa, sun san za a yi hakan. To haka muke buƙatar su shugabannin na nahiyar Afirka waɗanda suke tsoro ma su ce wai muna goyon bayan Falastinu. Ko kin ji sun faɗa? Ba sa faɗa, ba sa bayyanawa. Kai, ƙasa da aka kiyasta ita ce na biyar a ƙasashen musulmai, Najeriya, wai ita baƙar fata ma ita kanta bata fito ta bayyana wannan ba. Waɗancan ƙasashen na Larabawa waɗannan dama mun san ainihin su munafukai ne. Ga abin da ke faruwa a Iran, mun san cewa wala Allah mu sa ku a tattauna cikin makon nan, domin Amurka na neman auka wa Iran. Kuma kin ga wannan matakin da ya ɗauka zai iya dagula dangantaka da ke tsakanin Amurka da Afirka ta Kudu. Dama kin san abin ya yi tsami tsakanin waɗannan ƙasashen biyu, domin Donald Trump na zargin wannan shugaban na Afirka ta Kudu da ainihin cin mutuncin fararen fata, kuma ƙarya ne.
Nan tun taron G20 ne ban da su.
Yawa, yawa, so ya kai ma sun hana shi zuwa taron G20 wanda Donald Trump zai abin haka ne.
To wannan kenan abin da shi
inda jarumai suke, mu muna yaba su gaskiya.
Sosai. Dole ne a yaba duk wani jarumi wanda ke taka rawar gani, musamman a nan nahiyar Afirka. Ba kasafai ne muke ganin jaruman ba. Alhaji Yaya Barista, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babbar anti da sauran 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke. Abu na tayi da shi shine wato rashi ko kuma rashin da muka tayi da shi na babban malami Sheikh Usman, ainihin wato Kusfa Zaria, wanda Allah ya mai rasuwa, za a iya cewa jiya kenan ko kuma a dare. Ya rasu bayan ainihin wato doguwar jinya ko doguwar rashin lafiya da ya yi. Sheikh Usman ya shahara ne a 'yan shekarun nan, domin a gaskiya da kam mutane da yawa ba su san shi ba. Allah ya haska tauraronsa a daidai lokacin da ainihin aka gudanar da wani babban maulidi ainihin wato a garin Zaria da kuma wasu gurare a na faɗin Najeriya, wanda ainihin wato wanda aka fi sani da Rigi-Rigi. Ya kasance cewar idan yana wa'azi ko yana karatu, wato yana yawan magana rigi-rigi, yadda yake ba da karamomi da sauran abubuwa dai. To a nan dai wannan bawan Allah ya shahara, kuma har ya kasance cewar wasu sun zo suna kwaikwayonsa da sauransu.
Ya bullo da wasu abubuwa daban-daban na maganganu na karamomin shehunai da ainihin wato sahabban shehunai da sauransu, wanda yake akwai malamai da dama wanda suka fara kalubalantansa har ma suka ziyarce shi. Daga ciki akwai shahararren malaminmu Sheikh ainihin wato Salihu Alkali Salihu Zaria, wanda yake shi kansa ya ziyarce shi, kuma shi kansa ya samu kyautan littattafai akan ainihin wato wa'annan sahabbai da na shehunai da rigirgi yake lissafowa dukansu. Sai ya kasance cewar ana cewa shine ƙwararren ɗan Tijjaniya wanda yake shine ke bayyana wato abubuwa da da suke a ɓoye, wanda da wa'ansu ba su bayyanawa. Wannan malami ya shahara 'yan shekarun nan. To gashi kuma Allah ya yi wato me ake kira wato kwanansa ko kuma lokaci wa'adi ya yi. To muna fata Allah ji kansa. Gaskiya Zaria da arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya an yi rashin malami da ba a same shi da wani tashi hankali ba ko kuma rigima da sauransu da kuma haɗa da abubuwa dai hakan nan. Abin da yake a gabansa yake yi. To muna fata Allah ji kansa, kuma Allah ya ba iyalansa da sauran mabiyansa da sauran ɗalibansa haƙuri.
Madalla, yaya Barista. Ni dai na tashi ne da nan ƙasar Kamaru, musamman a wato filin wato tashin, wait, filin tashi.
Tashi da saukan jirgin sama.
Ba tashin jirgin sama ba, wato jiragen ruwa. Filin jiragen ruwa yau, wato na Port Autonome de Douala. Matsalolin da ainihi ake fuskanta a halin yanzu, wanda tun 2025, wato ainihin jigilar kayayyaki ya yi tsauri sosai, wanda al'umma waɗanda ko kuma na ce 'yan kasuwa suna kokawa musamman akan matsalar scanning. Wato me ake nufi da wannan? Wato wasu ayyuka ne da aka saka a nan Port Autonome de Douala, wanda wato ake ƙoƙarin ganin kayayyaki waɗanda suke da kyau ko waɗanda ba su da kyau. Kuma yadda aka faɗan cewa wannan scanning abu ne wanda yake da kyau, saboda yana wato fitar da waɗanda suke sayan kayayyaki. Misali, wanda zai sayi kaya ko a ƙasar waje, wasunsu da dama wato sayan kaya kawai kake wato tura kuɗi, amma kayan da za a kawo maka baka san wa'yansu irin kayayyaki ba ne. To kafin ya shiga hannunka, wajen yin scanning ɗin za a duba maka kaya ne mai kyau ko ba mai kyau ba. To ta yadda za a yi wannan kasuwanci ne tsakanin wato ainihi wannan Port Autonome de Douala da wancan ƙasan da ka tura da kaya, wato su ne da su yi maka controlling komai. Idan kayan mai kyau ne, idan ba mai kyau ba ne kuma za a maida musu da shi saboda su yi ƙoƙari su kawo maka. To a halin yanzu wannan scanning ɗin ba a yi, saboda ana gani kamar cewa adadin ayyukan da dama aka ɗauka tare da su, wato akwai yarjejeniyar da aka yi da su, wannan yarjejeniyar wato ta ƙare tun 2025, fiye da 2025, ana ce kusan shekaru 7 kenan wanda ainihi suna aiki, alhali kuma yarjejeniyarsu ta ƙare. Wannan matsalar kenan da ke kai ga har ya shiga tsakanin wato ministoci da kuma ainihi wanda ke jagorantar wannan kamfanin a nan Port Autonome de Douala, wanda yake kawo cikas. Wato abin ana gani bai shafi shauran mutane ba, amma 'yan kasuwa suna fama, suna fuskantar matsaloli saboda yanayin da za su iya su fitar da kayayyakinsu yana yi musu wato akwai latti a yanayin da za su fitar da kayan saboda babu wannan scanning ɗin kuma da yake gudana, wanda aka ce abin a hannun wato ainihi firaminista yake, wanda shine zai yi magana a kai, kuma maganan ya je ga ainihin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya bashi izinin yin sayi ta yadda ainihin yarjejeniyar za ta ƙare, wasu kuma su ɗauki wannan hanya na tafiyar da ainihi wannan aiki a nan wato Port Autonome de Douala. Amma sai aka samu cewa a maimakon maganar ya je ga firaminista, sai aka tuntuɓi wato ainihi secrétaire général, wanda kuma ana gani kamar cewa wannan ba huruminsa ba ne akan wannan, wato har ya fara kawo cece-kuce a dangane da wannan lamarin. To yanzu kai tsaye
Ina son ƙara akan wannan abin, kisan maganar SGS ne tsakanin SG da Atlantic, wanda ya kai ga wato SG a yanzu haka a duniya babu biyunta, kai har ƙasashen Iran da wasu ƙasashe manya A yanzu haka babu biyunta, ita take kula da bincike.
tafiyar da
Kin gane ai, a tashoshin jiragen ruwa. Kin san tashoshin jiragen ruwan nan fa iyaka ce ita ma fa. Abin da mutane ya kamata su gane, akwai airport da kuma port na jiragen ruwa da kuma na hanyoyi tsakanin motoci. Su ne waɗanda aka sani a matsayin iyakoki. Domin akwai abin da za a iya shigar da su waɗanda ko bindigogi ne ko arsasai ne ko waɗanda abubuwa waɗanda ainihin bai kamata a shigar da su ba. To amfanin SGS kenan. Yanzu SGS ɗin da ake faɗa cewa shekara 10 ne aka ƙayyade mata yarjejeniyar, daga ainihin zai za ta fara aiki ainihin daga 2022 aka yi wannan sayin, ba ta fara wannan aikin ba sai a shekara ta 2000 da, kin gane ai. To yanzu wancan kuma an ba su su ma dama su yi wannan aikin, abin da bai kamata ba, domin kwantiragin su gwamnati ta yi da kanta. To shi kuma Directeur Général Port Autonome de Douala, Cyrus Go, bai da hurumin janye wannan alaka tsakanin tashar din da wannan SGS din, shaidar gwamnati da kanta. Shi sa Prime Minister ya kira taron gaggawa, ya ɗauki matakin cewa a baiwa SGS damar ci gaba da wannan aikin har ƙarshen kwantiraginta, domin bai da hurumin wannan sai illa gwamnati waje ta kulle yarjejeniyar da wannan SGS din.
Kuma ya kawo durƙushewan ainihin wato ɓangaren transport, tattalin arziki da sufuri, musamman wanda suke harkan transit, musamman mutanen ƙasan Chadi da kuma RCA, duk ta nan ne suke cire kayan su. Ya kawo durƙushewan tattalin arziki. Kuma yanzu anti, idan kontina ta zo misali, akwai adadin kwanakin da kontina take. Yanzu idan ta daɗe a port, in ta je ta tsaya a Ngaoundéré ko ta je ta ɓata lokaci a Chadi ko a N'Djamena, yanzu in ka dawo da kontina sai ka biya amende kuma, domin ta wuce adadin ainihin. To kuma duk a nan ne ake ɓata wannan lokacin ita wannan kontina ɗin. To kaga kin ga ya kawo taɓarɓarewa da durƙushewan tattalin arziki da maganan transport, musamman na transit wanda suke wucewa ƙasan Chadi da RCA, domin gaskiya kwanan nan kam suna kuka sosai akan wannan matsalar ɗin.
To Allah ya kawo dai sauƙi, Ubangiji Allah ya sa mutane su fahimta, a yi ƙoƙari a wato 'yan kasuwa kamar yadda aka faɗa suna kokawa sosai game da wannan lamarin ɗin. Yanzu dai za mu shiga cikin ainihi wato bayananmu gadan-gadan, musamman batunmu wanda ake zargin Faransa da wato ainihin sanya hannunta cikin wannan lamari da ya faru a can ƙasar Nijar, wanda a kwanaki na yi magana a kai cewa an aika bam a wato filin hawa da saukan jiragen sama na wato birnin Yamai, wanda a wannan wajen kuma saboda muhimman waje ne wanda ake ajiye uranium, saboda ainihi ake wato jigilarta zuwa wasu ƙasashen ɗin. Sa'annan kuma a wannan wajen ne akwai sansanin wato jirage marasa matuƙi wanda ake ajiye su a wannan wajen ɗin, saboda duk kawo tsaro a ƙasar Nijar. Kuma wannan wajen dai wato da wannan tashar jiragen sama na hawa da saukan jiragen sama kilomita 10 ne da ainihin fadar shugaban ƙasa, wanda kun ga cewa wannan lamarin dole ne wato ainihin Nijar ta tashi tsaye ko kuma ta duba wannan lamarin. Kuma a cikin wato farmaki da aka kai wa waɗannan 'yan ta'adda, an samu ainihi ɗaya daga cikin wato na ce turawan ƙasar Faransa wanda wato aka kashe a wannan farmaki da aka yi, domin waɗanda suka kai hari ne a wannan wajen. Shi yasa ainihin Nijar take ce Faransa wato tana da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari na kawo mata a cikas a tafiyar da wato zaman lafiya ainihi a ƙasar Nijar. Babban mai gida.
Ni abin da zan iya cewa kan wannan al'amarin, wato kuna ganin Janar Abdurrahman Tchiani na fitowa yana zargin wasu ƙasashe, wato mutane suna masa riƙon sakainan kashi kamar shi bai san abin da ake ciki ba. Mutane su gane cewa ainihin aikin sa fa na bincike ne da gano abubuwa tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka nan ya yi aiki a duk waɗannan wuraren, ya zauna ma a Maiduguri adadin shekaru da dama, a wasu ƙauyuka na Borno, wasu dajuka na Borno, ya zauna ya san me ake ciki. Abdurrahman Tchiani, domin an ce Daesh sun sanar da sun ɗauki alhakin kai wannan harin. Ina so mutane su gane abu ɗaya, Daesh nan ko kuma 'yan ta'addan nan masu goyon bayan su, ba mu muka faɗa ba. Donald Trump ya zo ya bayyana wannan shi kanshi. Dama tuntuni muna wannan maganar.
Ya ce ƙasashen Turai ne suke ɗaukan nauyin ta'addanci. Ya zargi Barack Obama da ɗaukan nauyin Amurka, da ɗaukan nauyin Amurka a lokacin mulkin Barack Obama da Joe Biden ɗaukan nauyin irin waɗannan. Kuma mun san cewa a lokacin George Bush uba, kuna jin Alƙaida, Alƙaida, waye kafa wannan Alƙaida? Dama sun goyi bayan Usama bin Laden domin yaƙar waɗanda ainihin ba sa ƙaunar su a wannan ɓangaren, shi zai juye musu yanzu. Ai da ma'aikacin CIA ne na CIA. Abin da ake ciki yanzu, kar mutane su wayi gari cewa waɗannan ɗin ma an ɗauki nauyin su su kai wa Nijar hari. Wani ba abin mamaki ba ne. Me yasa ya kira sunaye takaitattu waɗannan? Ya ce Alassane Ouattara, ya ce Patrice Talon, ya fara da mai gidansu Macron. Macron ya sha alwashin sai ya kifar da wannan gwamnati ko ta wace hanya. Ana magana kamar da wasa, ya sha alwashin sai ya kifar da wannan gwamnati ko ta wace hanya. Wani alkawarin da suka ɗauka. Kuma kaci ga kake manta cewa a yanzu hakan na an maka ta ita Nijar kotu, domin a wajen su Iran da aka janye musu nan, wai kuɗaɗen su ne ya kamata a maida musu su, domin waɗannan ɗin ba mallakar Nijar ba ne. Orano ko? To kin ga wannan har ila yau dai muddin ba a magance waɗannan matsaloli na tsaro wacce a yanzu Nijar take fuskanta ba, wannan ba za a iya cimma burin magance duk matsalolin da ake fuskanta wannan ƙasar ba. Shi yasa yawancin kason kuɗin da ake samu na a Nijar sun mai da hankali akan wato magance matsalar tsaro ne. Wannan abin da aka yi nan, wannan ko ba za a tsaya a nan ba. Ƙasashe guda uku nan na AES, idan kika lura, su da suke fuskantar barazanar yunkurin juyin mulki. Wannan akai akai ne ko da yaushe. An kai wa shi Assimi Goïta. Kullum ne za ki ji cewa bayan mako guda, bayan wata 2, bayan wata shekara guda, an yi yunkurin juyin mulkin kusan sau biyu. Ɗazun na a Burkina Faso da goyon bayan Kanal Damiba, wanda Togo ta kore shi zuwa ƙasar Burkina Faso domin an yi bincike yana da hannu cikin juyin mulkin da aka yi yunkurin kifa da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. Saboda haka, haka ɗin ne ma a Niger. Ai ba farko ba ne. An san suna amfani da 'yan tawaye, suna amfani da 'yan ta'adda ko ta wace hanya za su bi domin ainihin rikita ƙasar Niger, saboda ɗimbin arzikin da ke ƙarƙashin ƙasar Niger. Wannan mun san da wannan. Saboda hakan nan wasu suna ganin cewa abin da Tchiani yake yin nan, ya faɗa, ya furta sunayen mutane, abu ne wanda bai dace ba. Ya faɗa, me yasa wannan kuma bai kira sunan Tinubu ba? Domin a wajen su wannan ɗin Tinubu bai cikin wannan. Waɗannan kuma kowa ya san su, karnukan farautan ƙasar Faransa ne, babu wanda bai sani ba. Alassane Ouattara da shi da Tinubu da wannan ɗin su ne kan gaba na kai wa Nijar hari lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum. Mu zo kan maganar Bazoum shi kan shi, wanda da yawa suna kira da ainihin a sako Bazoum. Kwanan nan ƙasar Faransa ita kanta ta yi kira. Akwai ƙungiya ta musamman a kafe a ƙasar Faransa wacce ita aikinta ne na haɗa kan al'umman ƙasar, wasu waɗanda suke goyon bayan Bazoum da wasu suke waje, domin sako Bazoum. Ba mu ƙi a sako Bazoum ba, mu ma muna goyon bayan a sako Bazoum, amma shi Tchiani ya fi mu sanin abin da ake ciki, halin da ƙasar take ciki, cewa idan ya sako Bazoum, me ke tabbatar da cewa ba za a hari ba har a kifar da shi domin Bazoum ya dawo?
kai musu
Domin har ila yau Faransa a wajenta Bazoum ne shugaban ƙasa. Ouattara da shauran ɗin duka Bazoum ne shugaban ƙasar Nijar, ba sa ƙaunar waɗannan ɗin.
Madalla, yayi barista.
Da farko dai ni a nawa wajen wannan ba abun mamaki ba ne. Kullum ina faɗan cewar Nijar su kasance a cikin shiri. Hare-hare kam, ni a nawa ganin yanzu ma aka fara. Duba ganin cewar in kun kula cikin kwana biyun nan rundunar sojan Nijar ainihin wato sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama masu yawa, wanda yake har shi kansa Abdurrahman Tchiani ya ziyarci wannan wajen, kuma sojojin Nijar sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kashe wannan 'yan ta'addan ɗin. Idan kuka duba kuka ga Nijar tana da matsalan harkan ta'addanci ta ɓangarori daban-daban. Idan aka ɗauka ta iyakansu da Najeriya, yankin su Diffa, duk waɗanda suke a wannan yankin sun sani iyakansu da Borno da iyakansu kuma da jihar Yobe. Kowa ya san iyakansu da ƙasan Chadi, irin halin da suke ciki.
Haka iyakansu da ƙasar Libya, irin halin da suke ciki, haka yankinsu da Algeria da kuma yankinsu da ƙasar ainihin wato ƙasar Mali. Ƙasar Nijar ko ta kowane ɓangare akwai wato irin ƙayan da suke sokansu ta wannan ɓangaren ɗin. Lokacin da ya karɓi mulki, a 'yan watanni kaɗan, irin adadin sojojin da ainihin wato suka rasa rayukansu a filayen yaƙi, a filin daga, da hare-hare da kuma harkan, ya yake da suna, wato gumurzun da suke da 'yan ta'adda. Wannan kowa san me ya wuce ko me ya faru a wannan lokacin. Kullum fa ina maganan cewa duk wanda ya ce mu yi wasan jifa, wato an ce ya taka dutse kenan. Faransa ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za ta taɓa ainihin wato kasala ba, kuma ba za ta taɓa karaya ba ainihin wato akan Nijar in dai ba ta cimma nasaranta ba. Kwana-kwanan nan akwai matsaloli da dama da suka bullo tsakaninsu da Faransa, musamman na ɓangaren kamfanoni, na ɓangaren uranium da su kamfanonin wato masu sarrafa zinari da sauransu, da ɓangaren mai da sauransu. Ba kwanan nan kowa san abubuwan da suke faruwa tsakaninsu, wanda yake akwai wasu kontragi da dama wanda gwamnatin Tchiani suka soke tsakaninsu da Faransa, da kuma koran wa'ansu abubuwa da dai duk ƙoƙarin sallaman Faransa. Kuma ana ganin kamar ma wato yanzu Niger ita ce ma ta fi tsanan Faransa akan sauran ƙasashe guda ainihin wato biyun ɗin da suka rage. To haka zalika Alassane Ouattara, don an zarge shi a ciki, ba abun mamaki ba ne, domin Alassane Ouattara ai ita Faransa surukarsa ce, surukansa ne, kuma kowa ya san cewar Alassane Ouattara zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi, lokacin da suka yi ƙoƙarin ainihin wato yin kuɗi na bai ɗaya na yankin CEDEAO na ƙasashe 14, 15 ɗin nan, wato ECO, wato lokacin da suka yi ƙoƙarin saka yin wannan kuɗin, ana zargin Alassane Ouattara yana ɗaya daga cikin wanda suka yi maƙarƙashiya na wajen lalata wannan tafiyar ɗin, domin middin aka yi wannan kuɗin na bai ɗaya zai zamanto kaman euro ne ko kaman dollars ne, wanda yake ƙasashe masu yawa suke amfani da wannan kuɗaɗen, kuma kuɗaɗen za su yi daraja da martaba da matsayi a wannan yankin ɗin. A wannan lokacin ne Najeriya ta yi fushi, a wannan lokacin suka fita daga tsarin wannan abun ne. A ƙarshe dai al'amarin ya riga ya lalace. Yau gashi na ƙasashen kowace kuɗin da take amfani da shi, Najeriya naira, Ghana cedi da sauransu, da sauran wa'ansu ƙasashen kowanne da kuɗinsu. To harin da aka kawo na harin bama-bamai, wannan hari ne wanda yake an daɗe da tsara shi, hari ne kuma wanda yake tsararre. Ku duba ku ga wato bayan hari da 'yan ta'adda ko ba 'yan ta'adda ƙarfi da taimaka ma 'yan bindiga ko 'yan ta'adda yanda suke kai ma sojoji hari, yau sai gashi sun yi nasara a birnin Yamai, sun yi nasara wato ainihin kai irin wannan mummunan hari a wajen kuma gurare masu mahimmanci, masu martaba, masu tsaro yanda ya kamata. To ku duba ku ga yanzu wani tanadi suka yi, wani tsawon lokaci suka ɗauka suna tsara ainihin wato wannan harin da za su kai da ko da suka kai a wannan yankin ne. To ni ina ganin wannan ya nuna cewar wato me saƙo ne aka tura ma Abdurrahman Tchiani. To ya kamata ya shi ma kuma ya canza tako, kuma ya ci gaba da tsayin daka akan 'yanto ƙasar Nijar, kuma dole ne su ci gaba da taimaka mashi, musamman 'yan ƙasa, kuma dole ne ya ci gaba da sulhu da neman taimako, taimakekeniya tsakaninsu da wasu ƙasashen da yake ganin cewar suna da sassauci ra'ayi ko kuma ba shi da matsala da su, domin su samu taimako. Kullum ina maganan cewar shi kaɗai ba zai iya ba, su kaɗai ba za su iya ba, su nemi taimako ga ƙasashen da suka aminta da su, kuma za su taimaka ma juna a tsakaninsu.
Suna yi da Togo, suna yi da Guinea, suna yi da abin nan. Ai, ina faɗa Afirka ke faɗa makwabta. Ba sa.
Abdullahi Garba.
To, ni abin da zan iya cewa kan wannan al'amari, Maimunatu Sadu, gaskiya kowa ya riga da ya san abubuwan da suka riga da suka faru, kuma kowa ya riga da ya san wato ainihin takun sakan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, da kuma wasu ƙasashe musamman makota waɗanda suke musu zagon ƙasa, musamman ma ita ƙasar Faransa wacce ba yau ake zarginta ba, amma wannan karon Tchiani, Janar Abdurrahman Tchiani ya fito kai tsaye ya bayyana kuma da babbar murya ya kira sunayen waɗanda yana kyautata zaton cewa su ne Ulmu Abaisu ko su suke tallafa waɗanda ainihin suka kai wannan hari, musamman a ainihin Yamai, filin jirgin sama na wato Diori Hamani. Idan ka duba, an ci babba, ba karon farko ba ne da ake wannan zargi. Wannan kusan za mu ya mu ce karo ne na biyu, na uku ko na huɗu tun lokacin da aka hambarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, wanda kuma wannan karon gaskiya abin ya tada hankali sosai, ya tada kura. Amma kuma idan aka duba ta wani ɓangare, wannan Janar Abdurrahman Tchiani ya fito shi yana zato zargi ne kai tsaye. Kuma idan aka duba ta wani ɓangaren kuma akwai waɗanda wato mafi akasari suna yi mishi wato 'yan adawa ne, waɗanda mun san cewa su ma suna wato nasu tabuka, wato duk iya ƙoƙari na ganin cewa wato an kawo wato durkusewar tattalin arziki ko koma baya ga wannan ƙasa ta jamhuriyar Niger. To kin ga zai yiwu waɗannan ƙasashen da ya ambata, musamman wato Faransa da kuma Ivory Coast da kuma ainihin ƙasar Benin, musamman waɗannan ƙasashe guda uku da yake zargi, zai yiwu ta wani ɓangaren suna da hannu, ta wani ɓangaren kuma zai iya yiwu ba su da hannu. Wannan wato zargi ne kawai ya fito yana faɗa ne kai tsaye. To idan ya zama da cewa suna da hannu 100%, kun da yake a cikin bayanansa ya bayyana cewa akwai waɗanda hukumomin wannan ƙasa ta jamhuriyar Niger sun bayyana a cikin bayanansu cewa akwai ɗaya daga cikin wato 'yan ƙasar Faransa waɗanda sun gano daga cikin wato ainihin 11 da aka gano waɗanda suka kai wannan hari, bayan waɗanda kuma 20 ne waɗanda ainihin ake kyautata da zaton 'yan ta'adda ne waɗanda suka kai hari a wannan wato ainihin birni na Yamai. To idan ka duba, a ci babba, abu ne da idan aka zauna aka yi tunani, aka yi nazari, za ga cewa ta wani ɓangaren Faransa ita wani wato duk iya ƙoƙarin ta ya za a iya zamana cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ba ta samu ci gaba ta ɓangarorin da ya fi cancanta ba, musamman ɓangaren wato ainihin haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa, biyo bayan wato raba gari da wannan ƙasa ta yi da wato ainihin ta wannan ƙasa ta Faransa. A kwanaki sun bayyana cewa za su wato kaddamar da kuɗin su na bai ɗaya, biyo bayan wato asusu ko ce banki na bai ɗayan da suka ainihin kaddamar cewa za su wato ainihin wanda suka haɗa kawunan su, su uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, na ganin yadda za su yi su kaddamar da wannan banki na bai ɗaya wanda zai taimaka musu ɓangaren hada-hadar kuɗaɗe waɗannan ƙasashe guda uku. To biyo bayan wannan kuma sun kaddamar cewa za su fitar da kuɗi bai ɗaya wanda zai taimaka musu na yadda za a yi a ga cewa an kawo ƙarshen franc CFA a waɗannan wato ainihin ƙasashe guda uku da Mali da Nijar da Burkina Faso. To kin ga ba abin mamaki ba ne ya zamana cewa Faransa ita tana da hannu, domin Faransa ba za ta zauna ta harɗe hannu ta wato ainihin zira wa ƙasashen wato Mali, Nijar da Burkina Faso ya zamana cewa sun kawo ƙarshen wato ainihin franc CFA ba tare da ya zamana cewa ainihin sun samu suma moriya ga waɗannan ƙasashe kamar yadda suka saba samu tun ainihin fil azal ba. To kin ga Emmanuel Macron bai zai zauna ya haɗe hannu ba tare da ainihin abubuwa haka sun kaddamu ba. To dalilin da ya sa yau ya fito kai tsaye yake wato ainihin ikirari, yake wato ainihin nuni da cewa lallai suna da hannu akan waɗannan wato juyin mulkin da aka yi a kan wato ainihin wannan harin da aka kai a wato ainihin birnin Yamai. To idan kuma aka duba kuma wani ɓangare, idan ya zama na cewa ƙasar Faransa na da hannu, domin mafi akasari muna kira ko da yaushe cewa wato ƙasashe a nahiyar Afirka kamata idan ya zama na cewa za a kawo wato ainihin wa al'umma ɗauki ko wata ƙasa ainihin gudunmawa ko biyan buƙata idan tana fuskantar taɓarɓarewar tsaro, kamata ya wata ƙasa ta dinga kawo mata ɗauki ko gudunmawa ta wannan ɓangare wanda zai iya kawo mata wato ci gaba, ganin yadda za a yi a ga cewa an samu ci gaba ta wato ainihin wannan ɓangare na wato tsaro da sauransu. Domin babu yadda za a yi, domin labarun da suka zo labaru ne da suke nuni da cewa wato hotuna ne wanda tauraro ɗan adam ne ya ɗauka, wanda kowa ya riga da ya gani, aka ɗau hoton wannan wato ainihin sansani na sojoji wanda kafin a kai wannan hari da kuma lokacin da aka kai wannan hari, wanda kowa duk duniya sun ga yadda aka ɗau wannan hoto. To kin ga hari ne wanda ana kyautata zaton ya tabbata. Kuma ya za a yi ya ce sansani na sojoji a ƙasar jamhuriyar Niger kuma ya zamana cewa babu waɗanda suke kula da wannan sansani? Abu ne da wato yana sanya ayoyin tambaya. Bai zai yiwu ya zamana cewa ana kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasa, musamman ƙasan da an san cewa an riga da an nuna wa 'yan Faransa yatsa, kuma ya zamana cewa ana wato sakaci ta ɓangaren tsaro ba. Abu ne da wato ainihin dole ne ya kamata a duba. Lokacin da aka yi juyin mu da aka yi wato a ƙarshen shekarar da ta gabata, ba zan taɓa manta ba, musamman a ƙasar Chadi, abubuwa da yawa sun faru, musamman lokacin da aka kai hari a wato iya arewacin wannan ƙasa ta Chadi, musamman tafkin Chadi, wanda ya sanadiyar raunata ko in ce wato kashe sojojin Chadi da dama. Idan ban manta ba, wannan lokaci akwai waɗanda an gano ainihin 'yan asalin Faransa ne daga cikin waɗannan sojoji, ko in ce waɗanda ainihin ake kyautata zaton su suka hallaka sojojin.
Ƙasar Chad a wannan lokaci. Idan ka duba gwamnatin wato ƙasar Chad ta Mahamat Idriss Deby Itno ta bayyana cewa akwai wasu sojoji 'yan ƙasar Faransa wanda labaru sun nuni da cewa su ne ainihin ulmu abaisin wannan harin da aka kai. To yau an waye gari ana wato nuni da cewa ƙasar jamhuriyar ƙasar Chadi tana wato ci gaba da kulla alaka da ƙasar Faransa. Kowa ya riga da ya san wannan. Yau Mama Idris Deby Itno, duniya ta riga da ta san cewa yana ci gaba da kulla alaka, kuma kowa ya riga da ya san a kwanakin baya har zanga-zanga an yi a ƙasar Chadi na yadda za a iya zamana cewa an kawo wato ƙarshen alaka, musamman ɓangaren tsaro da ƙasar Faransa. To yau an waye gari Mama Idris Deby Itno yana ci gaba da kulla alaka da ƙasar wato ainihin ƙasar Faransa. To yau nan abin da ya fi kamata, ya fi cancanta babbaranci kamata ya yi a fi mayar da hankali ta yadda za a iya zamana an yi taimakekeniya. Yau Mali, Nijar da Burkina Faso, a ko da yaushe muna faɗin cewa bai zai yiwu ya zama da su sun ta'allaka iya kansu su kan kansu ba. A kwanaki an ce Rasha ce bayan raba gari da Faransa. To ita ma Rashan ga duka alamun kika duba ta kanta take, babu abin da an yi
Babu. Rasha ta taimakawa, domin shi kanshi Abdurrahman Tchiani a bidiyon da ya fitar, Rasha ce ta taimaka musu wajen kashe 'yan ta'addan nan a Yamai nan.
Baban mai gida, idan aka duba wannan harin da aka kai, idan ya zama na cewa Rasha ma tana taimakawa ta wani ɓangare, ta ɓangaren tsaro, akwai ɓangaren da ya kamata idan ya zama na cewa akwai wato ya ake kira waɗanda suna gadin waɗannan sansanoni, waɗanda sojoji ne, wanda idan ya zama na cewa suna sanya hannu, to komin ya dai idan ma ya zama na za a kaddamar da wannan hari, to komin ya za a samu rauni, ba lallai ne ya zama na cewa
wato Hazratu Isa, akwai abin da ya kamata mu gane. Wallahi makircin Faransa ba ƙaramin makirci ba ne. Kar ku manta cewa sararin samaniya nasu ne. So Starlink su suke ɗauke da waɗannan makaman sama. Sun gaya wa 'yan ta'addar ga inda waɗannan sojojin suke, idan za ku shige su ba tare da sun gane inda kuke ba, gai za ku auka musu. Makircin yayi yawa fa, ina gaya muku wannan abin. Muna magana mu je zuwa wannan ba za a tsaya a nan ba, kuma za a ci gaba da kai wa Tchiani hari. Kawai abin da ya kamata, kamar da ya barista ya ce, nemi ya sulhunta tsakanin juna a nan ƙasar tukuna kafin mai ji ƙasashen waje. Ya kamata Tchiani ya yi sulhu da 'yan ƙasarsa. Wani abin ba a bukatan ƙarfi, akwai guraren da ba a bukatan ƙarfi, akwai inda ake bukatan ƙarfi. Amma kuma wajen magance matsalar tsaro, wannan ya ta'allaka wajen magance wannan matsalar tsaro, domin ya ɗauki alkawari, ya zargi da Bazoum da rashin kiyaye wannan matakin na rashin magance matsalar tsaro. To shi kuma soja ne, ya yi ƙoƙari ya magance abin da wuya kam.
Madalla, babban gida da ƙarin haske. Aglas ka sauka ko?
A shi ka ya sauka tuntuni yayi.
Hadizatu Isa.
To, dangane da wannan harin da aka kai a jamhuriyar Nijar, musamman ma babban birnin ƙasar Niamey, na harin da aka kai a filin hawa da saukan jirgin sama, wanda a gaskiya ja hankalin mutane duniya ga baki ɗaya, don ba za a ce a Nijar ba kawai, saboda dama an san wato yanayin da wannan ƙasar take tun lokacin da aka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. To a yau idan an kai hari a ƙasar, za mu ce ba abin mamaki ba ne, saboda tun ainihin wannan ƙasar na farko tana fama da matsalar rashin tsaro. Bayan ga haka kuma juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasar wanda ya kai ga aka hamɓarar da Bazoum, ya kai ga wato wannan abin yana daɗa ci gaba, yana daɗa ƙamare, saboda yanayin da muka ga yawancin ƙasashe har ila yau ba su amince da hamɓarar da wato Bazoum da aka yi ba, wanda ya kai ga shi kanshi shugaban ƙasar Tchiani, wanda ba karon farko ba ne yake fitowa yake wato zargin wasu shugabanni da hannu dumu-dumu a matsalar rashin tsaron da ake fuskanta a wannan ƙasar. Akwai lokacin man da ya fito kirikiri ya zargi wato shi Bola Ahmed Tinubu, domin a wannan lokacin din yana matsayin shugaban ƙungiyar CEDEAO, domin ita ce farkon ƙungiyar da ta yi mai alkawarin kai hari idan har bai sako shi Muhammad Bazoum da aka kulle shi ba. To kun ga har ila yau dai, kamar yadda muka san cewa suna wato cikin tsamin dangantaka tsakanin shi da wato ƙasar Benin, wanda har ila yau da iyakokinsu na nan a rufe, wanda shi ma yana zargin su da hannu dumu-dumu a wannan harin. To yau har ila yau idan har ba a samu kwanciyar hankali dangane tsakanin Tchiani da Bazoum ba, to har ila yau dai Nijar za ta ci gaba da fuskantar hare-hare zuwa ga waɗannan ƙasashen, domin tun ainihin ƙasashen da suke wato ƙungiyar CEDEAO ko ce ECOWAS sun riga sun Allah wadai da wannan hari, kuma sun nuna cewa har ila yau su fa Tchiani suna ganin shi ne kaman baya wato shugaban ƙasa ila yau dai Bazoum ne, duk da zawarcin da ta yi akan cewa waɗannan ƙasashen su koma ƙungiyar ECOWAS, amma waɗannan ƙasashen uku na AES suka kunne uwan shegu, har ila yau ba su amince da wannan tayin ba.
Saboda suna ganin har ila yau ba aminta da su a matsayin shugabanni ba. To abin da za mu iya cewa a nan shine yanayin da wato shi Tchiani a gaskiya suke gudanar da mulkin su, zai ga cewa dukkanin su kamar suna tafiya ɗaya ne. To amma zai ga cewa akwai abin da ya sha bamban da na Burkina Faso. Shi har ila yau zai ga cewa mazauna ƙasarsa har ila yau da damansu suna son shi saboda yanayin da yake jagorantar ƙasar. Amma a Niger zai ga cewa har ila yau akwai matsala. Matsalar mecece? Kulle Bazoum da aka yi, Bazoum har ila yau zai ga cewa yana da magoya baya da yawa a wannan ƙasar. Abdurrahman Tchiani na iya bakin ƙoƙari wajen ganin kawo ci gaba a ƙasar, wajen ganin yadda za a yi a magance matsalar rashin tsaro, wajen ganin yadda za a yi wato a haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Duk yana iya bakin ƙoƙarinsa, duk tare da haɗin gwiwar Mali da Burkina Faso. To amma matsala a nan, abin da yake kawo mishi cikas a cikin wato waɗannan ayyukan kulle Bazoum da yayi, wanda har ila yau idan har bai sako Bazoum ba, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali a wannan ƙasar ba. Sun dinga fuskantar hare-hare saboda shi ma ya sani. Kuma ya yi magana cewa, wato ya yi magana kamar da aka saurare shi yayin da ya magana dangane da wannan hari, ya ce ya isa haka, har koyaushe sun saurare Nijar ta saurare shi, to su ma yanzu su ji nasu. To yanzu tambaya a nan, Nijar za ta iya wato yaƙi da Faransa da Benin ko kuma da Cote d'Ivoire? Za ta iya yaƙi da su kamar da ya yi alkawari, ya ce wai a yanzu su ne za su saurare shi, ba su ƙasashen ba ne?
Ba lallai sai ta yaƙi ba,
To ko ba yaƙi ba ne, ai hari-harin nan da za a yi, Nijar ba za ta iya ba. Abin da yake sa a kan shi, wato abi ba a yi abu da ƙarfi, shi soja ne, dama an san soja shi komai nashi ƙarfi ƙarfi ne. Abdurrahman Tchiani abin da yake ya kamata a ce ya sa a kan gaba, ya nemi hanyar sulhu. Akwai yanda ake sulhu a ɓangaren siyasa, ya kamata a ce ya nemi wannan hanyar din, domin a yau mazauna ƙasar ne suke cikin mawuyacin hali, shi yana fadarsa. A kodayaushe idan an kai hari, su ne suke rasa rayukansu, su suke raunata, su suke shiga cikin wani hali. To ya kamata ya ce ya nemi wata hanya domin kare al'ummarsa, domin ganin yadda zai ya sulhunta da waɗannan ƙasashe. A yau ga Mama Idriss Déby Itno, ya a kwanakin baya ya buƙaci Faransa da ta fice daga ƙasar tun bayan da ya hau kan ragamar mulki. Mun ga kamar yana so ya haɗa kai da su. To amma da sojoji ba, duk su ɗin ne. To amma a yanzu ya nuna cewa Macron ya gayyace shi ƙasar ɗin ya tafi, amma ya ce zai wurɗa ne wato na amintaka, ba kamar da zai wurɗa kamar ya kasance karen farautan Faransa ba. To ai Abdurrahman Tchiani ya isa ya hakan, ba dole ba ne kasance karen farautan Faransa, ba dole ba ne. A da Faransa ta ɗau dama ta kwashe arzikin ƙasashen Afirka da dama, ba kawai Nijar ba. To amma komai ya kowa ya waye yanzu, ya kamata a ci Abdurrahman Tchiani ya san me ake ciki yanzu. Idan ya ce zai tafiya a ƙarfi, to al'ummar ƙasar Nijar su za su shiga cikin mawuyacin hali. To domin kare al'ummarsa, ya kamata a ce akwai inda ya kamata a ce ya ɗan ba su haɗin kai domin ganin yadda za a yi a daina mutuwa, a daina garkuwa a ƙasarsa, a daina samun tashin hankali. Yau nan kin ga har sun shiga babban birni Yamai, amma duk da haka yana cewa yana da wato sojojin Rasha da suke taimaka. Sojojin Rasha ya aka yi suka yi sakaci har aka shiga babban birni, kuma wajen da aka kai hari din bai da nisa da fadar shugaban ƙasa. Kenan ana nuna ma za a iya kai hari, za su iya nasarar kai hari fadar shugaban ƙasa. To kin ga kenan sojojin Nijar din ba su da ƙarfin aiki. Idan waɗannan suka ce za su iya kai hari, za su iya kaiwa. Ba su kaiwa ne saboda Bazoum ne ya kasance kamar rigar kariya ne. Yawa, Bazoum ya kasance mishi rigar kariya. To amma ya kamata wani ɓangare ya ba da kanshi.
Yawa.
Ya kamata ya dan ba da kanshi a wani ɓangare saboda kare
al'ummarsa. In ya ba da Bazoum za kai masa hari. In Bazoum ya bar fadar shugaban ƙasar nan.
Ba wai ya ba da Bazoum ba, akwai wata yarjejeniyar da zai iya
yarda amincewa. Kin bani? Wallahi Tchiani ya faɗa da bakinsa ba sau ɗaya ba. Ya ce aje Bazoum da suka yi, ke ma kin faɗa da bakinki, alhamdulillah. Kina ganin makircin Turawan nan da karen farautan ta su, ba za mu ce Najeriya ba. Alhamdulillah, wasu 'yan Najeriya sun gane gaskiyar. Tinubu kullum yana zuwa Faransa.
Sosai.
Najeriya, ina ruwan Najeriya da Faransa? Me ya haɗa Najeriya da Faransa? Ingila ma bai zuwa, inda suka yi alaƙa da Ingila mai ƙarfi. Arzikin Ingila ya fi nauyi a Najeriya, bai zuwa can. Sai Faransa kullum.
Ta yano shi.
Kullum ga wannan Alassane Ouattara ya riga ya yi rantsuwa sai ya gama da wannan ɗin, kowa ya sani. Shi sa bai bar mulkin ɗin ba. Bai wannan kuma na wannan ya sunan shi ne, Allah ne ya sa ba kifar da shi ba. Shi na Benin nan, Patrice Talon. Shi mai auna arziki ai. Amma shi ban da yi ba ya ɗaura wa Nijar ɗin ba. Na ce ba, shi ma sun ɗaura wa Nijar ai.
Ya ɗaura Nijar.
To me yasa shi Nijar ba zai ɗaura musu alhakin wannan hari ba, tunda ya san makircin su?
Soja ne, ya san abin da ake ciki. Wani lokaci sai a yi da ƙarfi. Bari in gaya muku na maganar Caji, Abdulaziz Garba ya yi, ke ma kin yi maganar Caji. Shi wannan dole yi hakan. Da ya kori sojojin Faransa, wallahi na rantse muku da Allah, da Tchiani bai yi hakan ba, ya kori sojojin Faransa, yau da bai nan a ƙasa, da sun ɗauki ƙasar nan.
Sosai.
Da shi ma na Cajin bai nan, domin ya musu ayi abin nan, ya ja kafa da Macron.
Sosai.
Kin gane ba? Da ya ja kafa da Macron bayan ya kori sojojin nan, Macron ai bai ji daɗi ba. Aka zo ana kai musu hari. Yanzu tsamin abin ne, wato harin ne yake daɗa ƙamari tsakanin 'yan tawaye da 'yan ta'adda, suka haɗa bakinsu suna kai wa Caji hari. Shi yasa wannan karon ya waye na neman ya aka ke su aka suke mana.
To ai shi ne nake
Ba wai ya je ba ne ya nuna cewa wai ya miƙa wuya ba.
Sosai, to ai shi ne ke faɗa Abdurrahman Tchiani.
Amma Wallahi wannan sojojin Faransa, don Faransa mai ta ba wa Abdurrahman Tchiani, gaya mini, wai ta yaƙi ta'adda, ta 'yan ta'adda, me ta yi a Mali adadin shekaru 10?
Ba za ta iya ba.
Ki gaya mini gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu faɗe ta. A yanzu haka a ƙasar Mali an rage a ta'addanci.
Sosai.
Bayan mulkin Faransa shekaru 10. Mu tafi ƙasar Bangi, Afirka ta Kudu, Afirka ta Tsakiya. Wallahi na gaya miki ba, ni na daɗe ban ga sojojin Rasha da yawa a ƙasashe kamar Afirka ta Tsakiya ba.
Tsakiya.
Saboda tsare mutuncin, kuna jin ɗuriyar matsalar tsaro a wannan wajen. Saboda haka da na Nijar ma a sannu da hankali za ta magance. To mu je Najeriya, uwa uba. Kullum ta'addanci ake kai mata. Ina Amurka, ina Faransar? Saboda haka ne abin ya danganci kowa ne. Kuma bari in gaya muku wani abu, masu kai harin nan Nijar ne fa, 'yan Nijar ne. Ai 'yan ta'addan a cikin gida suke ai.
Sosai, a cikin gida
Da su ake.
Yauwa, da su ake amfani ake wani hari, ba wai daga waje suka zo ba har aka ce ba a gane ko Rasha, a'a, 'yan cikin gida ne suke nan wanda suke wannan
To me ya kamata yanzu a yi a magance wannan matsalar rashin tsaro? Saboda a gaskiya, kamar da nake faɗa, al'umma ce take shiga cikin wani hali. To ni ina ganin cewa bai kamata a ce a dinga zama a kodayaushe ƙasa ana yaƙi, ana yaƙi ba. A dinga tattaunawa domin a samu mafita.
Amma ana yi ko?
Saboda sosai a samu mafita da za a iya a kare al'umma. Ni kokana, wato ina kokawa ne akan al'umma da a kodayaushe ake kai musu hari, ake kashe, ba su ci ba, ba su sha ba, ba su ci ba, ba su sha ba, amma sai su dinga rasa rayukansu. Ni a ganina, Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin kawo ci gaba a wannan ƙasar. To amma a ɓangaren matsalar rashin tsaro, Ya kamata sosai, ya fi na da, domin an haɓaka tattalin arziki.
Tattalin arziki fa ya fi na da fa.
Muna ganin su shugabannin uku ɗin suna ƙoƙari. To amma ni kiran da zan yi daga ƙarshen nan, ya kamata ya san hanyar da zai bi. Ba dole ba ne kasance karen farautan ƙasar Faransa. Kamar yadda ya kulla alaka da Rasha, ai ya isa ya kulla alaka da Faransa, amma ba sai lallai sun zo su ɗibi arziki ba. Ni kukana kenan ga al'umman da wato ake kai musu hari suke rasa rayukansu.
To amma kuma wato ainihi Niger, kamar yadda ake maganar cewa su yi ƙoƙari su zaman tattaunawa da ƙasar Faransa, ainihi abin da ni nake gani game da ainihi wato ƙasar Faransa, sai ta wato tana ƙoƙarin kai mutum bango ne ta yi wato ainihi.
To ai yanzu ta riga ta san Nijar ta fi ƙarfinta a yanzu, da yake tana mayar mata da martani.
A wannan lokacin da ainihi shi Abdulrahman Tiani ya kori ainihi wato dakarun sojo Faransa daga ƙasar, ainihi Macron ya fito ya yi maganan cewa ya ba su 'yan adadi, 'yan kwanaki kaɗan, sai sun neme su.
jakada,
To a yanzu shi ya ga cewa Abdulrahman Tiani bai neme su ba. Kuma kar ki manta ainihi wannan abin da Abdulrahman Tiani ya yi, kin san Faransa sun shiga ha'ula'i, wanda an samu daga cikin al'ummar Faransa suna neman abinci a cikin
Da kuma ba wuta.
A cikin da kuma babu wuta saboda uranium. Wato wannan abin da yake nema, yana nema ya kawo, wato ya dawo da jin daɗin da ainihi da suke da shi, wanda a ƙarƙashin uranium na ƙasar Niger. Kuma kar mu manta, idan da muna gani wato ainihi gidan talabijin da dama na ƙasashen waje wanda su kansu Turawa sun san cewa ainihi nahiyar Afirka wato sun wahala wato ƙarƙashin mulkin ainihi wato Turawan nan da Faransa.
Faransa musamman ita ce.
Musamman Faransa, wanda su kansu a halin yanzu suna kiran baƙaƙen fata da su haɗe, wato su zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, saboda su yi ƙoƙari wato su fitar. To amma ba.
ba za a iya
Ba zai yiwu ba, saboda ainihi akwai wanda su ma suna so su ci kuɗin ba tare da sun ba 'yan uwansu, wato ainihi al'ummar ƙasarsu ba.
Kalli ƙasar Senegal, matashi nan da an yi tsammanin shi ma zai juya Faransa To amma sai ga cewa shi ma yana goyon
Wannan Matsalar kenan da ake samu.
Tafiyar daban ce.
bayan su. Shi ma tafiyar ɗin daban ce.
Yawwa.
Daban ce da ta waɗancan.
To Allah dai ya sa ainihi jagororinmu su gane, wato ainihi kamar su fice daga ma batun maganar zancen kuɗin da Abdulaziz ya furta nan, ainihin abin da shi Muammar Gaddafi ya so ya yi wa nahiyar Afirka kenan Suka gama da shi.
Sun kashe shi ba, sun kashe shi. Sun kashe shi.
To yanzu ci gaban da ake samu a Burkina Faso da Niger da sauransu na batun maganar zancen farfaɗo da tattalin arzikinsu da suke yi da ainihin ababensu na ƙasarsu, arzikinsu na ƙasarsu, shine ike sa Faransa take wato jin haushi. Wato yanzu gaskiya ya fito ƙarara a fili.
Turawa.
Shi yasa suke jin haushin nahiyar Afirka. Kuma wannan arzikin a ƙasar mu take ba, wato a nahiyar mu take baki ɗaya, bayan da za a yi wato amince kuma wato Faransa ta shigo kuma ta ce za ta sace wa'annan kuɗaɗen ɗin.
Ya ƙare.
Wannan kenan. Yanzu za mu je sirrin gida idan Hadizatu Isa ta shirya.
A shirye take.
Masu kallo, barkamu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe, muna baku damar aiko mana da naku sirruka. Bayan na kammala kuma, injiniya zai sanya muku lambar aiko da shawarwari. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Hausa Bakwai. Wa alaikum assalam.
Salam.
Yaya Hadizatu, barka da wannan lokaci, na gode sosai. Shawara za a bani. Ni matar aure ce, ina da ƙawa tana da ƙarancin shekaru. Ta yi aure amma yanzu babu auren ɗin. Ba ta fi shekaru 20 ba, kuma a bayyane kowa ya san ita aka cuta. Ba ta taɓa haihuwa ba, gidansu Allah ya wadata su, wanda ta aura kuma ba sisi, tsakaninta da Allah ta aure shi. Wallahi duk mun shaida mutumiyar kirki ce, kuma Allah ya shaida har cikin zuciya nake ƙaunarta tsakani da Allah saboda kyawawan halayenta. Bata ɗau duniya komai ba, kuma mu kanmu ƙawayenta takan ba mu shawarwari na kirki. Da an yi magana aure sai ta goce, tsoron ma soyayyar ɗin take ji. Ni kuma na ce ko dai na haɗa ta da mijina ta aura, na san ba za ta taɓa cutar da ni ba, kuma shi ma na san ba zai zalunce ta ba, ni ma kuma haka. Tana da haƙuri da kawaici, babu girman kai. Allah shaida ne, tana da gidan hutu, ina mata sha'awar hutu, amma da an yi magana sai ta ce ko ustazin Islamiyya ne babu ruwanta. In tana so gashi na farko ba sisi sai iskanci. Ai ba laifi ba ne don ta auri mijina ko? Masu kyakkyawar zuciya wanda kuka ga yadda ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, ina son ku bani shawara.
To, 'ya'ya mata.
To masu kallo, kun saurari wannan baiwar Allah da ƙawarta, ta ce ba ta fi shekaru 20 ba, ta yi aure amma auren babu a yau. Ta aure wani namiji, wani mutum ne ba sisi, wato ta aure shi ne kawai tsakani da Allah, ita kuma gidansu Allah ya wadata su. To a yanzu ba ta son jin magana aure samsam, ko da an yi mata, ta ce ko ɗan Islamiyya ne, malamin Islamiyya, ba za ta aura ba. Sun yi mata magana aure samsam ta ƙi, kuma sun shaida mutumiyar kirki ce, ba ta damu, tana yawaita musu, wato ba su shawarwari masu na kirki, na alheri da sauransu. To shine ita ta ce tana so ta yi mata tayin mijinta, saboda ta ga cewa mijin bai zai iya zaluntar su ba, kuma ita ma ƙawar ɗin ba za ta cutar da ita ba. Take cewa ana ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, idan ta bata wato damar auren mijinta ba ta yi laifi ba, tana buƙatar shawara.
Alhaji Yaya Barista.
To, 'yar uwa, da farko dai zan ce Allah ya saka maki da alheri. Aka ce Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abunda ka so ma kanka ka so ma ɗan uwanka.
Alhaji Abdulaziz.
Na farko dai ina gode maki da kika kasance cewar kina da imanin da mata 100, 75 cikin 100 ba su da shi a wannan zamani.
Tausayi dai, ba imani ba, tausayi.
A wannan zamani imani ne, ai tausayi na cikin imani. Bari in gaya maki, tausayi, duk wanda yake da imani to za ki ga yana da Tausayi.
Akwai tausayi.
Tausayi da imani kuma 'yan uwan juna ne, tare suke tafiya.
A yanda na fahimci bayanin da kika yi, wato kin karance ta, kin fahimce ta, kuma kin fahimci damuwan da take ciki, kuma kin fahimci wato rashin jin daɗi da rashin kwanciyar hankali da wulaƙancin da ta fuskanta a can wajen wancan talakan. Kin san wani talaucin ma bala'i ne.
Hauka ne.
Wani talaucin bala'i ne. A bala'i da hauka duk tafiya da yake, shi ma dan uwan su ma yan uwan juna ne.
Yawa ƙwaƙwalwa sai
Mafi akasari wasu mazajen ɗin talauci yayi yawa, to haukacewa suke yi. Kuma sai kasance cewar ita ba ta yi sa'a ba. Ai maza da yawa kuma suna neman irin wa'annan matan, mata kamilallu, masu mutunci, masu tarbiyya, masu hankali, kuma har ila yau sun fito a gidan da yake da nauyi. Ai da yawa suna neman irin wa'annan matan din da yawa. Shi yasa na ce muku da yawa suna neman irin wannan matan din. To sai ya kasance shi kuma ya kasance cewar azzalumi wanda wato me ake kira bai iya riko ba da sauransu. Yar uwa, shawarar da zan baki, wallahi kada ki bari shaidan ya saka maki waswasi ko ya saka maki wasa a zuciyanki. Hanyar niyan alherin da kika ɗauka, kar ki fasa, kar ki ɗauki baƙin ciki na wasu matan da hassada na wasu matan da kuma jahilci da kuma, ku barni, ku barni don Allah, ku barni, za ku faɗi naku, da kuma jahilci na wasu matan, domin jahilci ne wani abun ɗin, jahilci ne na wasu matan ɗin. Ina gaya maku, za ku barni faɗi nawa. Jahilci na wasu matan da kuma rashin hankali na wasu matan. Yanda kika fahimce ta mutum ya kirki ce, kina mata zato mai kyau, to ki ci gaba da wannan zaton. Yanda kika yi ma mijinki kyakkyawan zato, kyakkyawan zato na alheri mai kyau, ki ci gaba da yi. Shawaran da zan baki, ki fara shawartan ta ita tukunna, ki fara shawartan ta, ki zauna da ita. Hunda har kin ga da an yi mata bayanin wani, ko ta ce ba za ta yi aure kaza ko ba za ta yi aure ba ko kaza ko kaza, har yanzu wahala, tunanin baƙin ciki da bala'in da ta shiga na baya har yanzu bai fita daga kanta ba. Wanda tana baku wasiya ko tana baku me ake kira wato shawarori, kuma ku rinka bata shawarori masu kyau akan ainihin wato halin jarrabawar rayuwa, kaza kaza, abubuwa suna shiga, har ku gana kanta hankalinta ya natsu. Idan hankalinta ya natsu, ki fara zama da ita, ki fara gaya mata tukunna ga abin da kike so ki yi. Amma idan ta amince maki, to daga nan kuma yake samu mijinki ki gaya mashi. Wallahi wannan duk ba abun mamaki ba ne, kuma ba abun kunya ba ne, ba wani abu ba laifi ba ne. Ki gaya ma mijinki ke ga abun da kika yi tunani, kuma ga abun da kika yi magana da wannan, kuma idan ta ya amince, ke ma za ki ba da gudunmawa a kai. To wallahi za ku iya yi, kuma Allah zai saka maki albarka ke kanki da kuma aurenki da zuri'anki. Kuma in Allah ya yarda, ke kanki in kin haifi 'ya'ya mata ba za su wulaƙanta ba, saboda tausaya ma wata da kika yi da kuma ƙaunar wata da kika yi da kuma ainihin wato jin kan wata da kika yi, ke ma Allah sai ya ji ƙan naki. Abunda ka soma kanka, ka soma dan uwanka. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Ina goyon bayan ki, kuma Allah ya baki ikon tallafa mata, Allah ya ba danne zuciyarki, kada shedan da shedanu su shiga su canza maki, shedan ya canza maki ra'ayi. Ina goyon bayan ki, kuma ki yi ƙoƙari ki san yadda zaki ki yi wannan haɗin din, insha Allah.
Babban mai gida.
To, madalla, mun saurari sirrin gida da Yaya Hadiza ta kawo. A farko muna fara jinjina wannan matar.
Abun jinjinawa ne.
Samun wannan tunanin. A mu maza dole mu jinjina mata.
Oh, ai ba mu ki ba ai.
Mu maza, na ga tunanin ku ne.
A 100.
Mu maza.
Ba su fi 10 ba.
Kin gane? Babban murya.
Ai garan da kai magana kace ku maza.
Ji mana, Mu maza da babbar murya muke jinjina mata.
Haka ne.
Don ba kowa ba ne daga cikin mata da kishin sunan su yi tunani.
Kishin ma na hauka.
Ai wala Allah ta gwammace wannan yarinyar da aka mata wacce da bata sani ba.
Haka ne.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yanzu aka mata, ku bani gama mana, ka ku rudu, ku damu, za ku yi naku magana, ka ku rudu mata. Domin da aka mata wacce bata san ta ba, bata san komai nata ba, gwamma aka mata kawarta wacce suka saba tattaunawa akan al'amuransu na yau da kullum.
Kuma ba za ta tsira ba.
Kuma wannan ma kuma karamar yarinya aka kama, kuma wanda ya yi ta ce fa ko malaman islamiyya ne, wato mijin na ya mata sharri ne.
Ya mata tsiya.
Ai da ta faɗa haka, ba ta son malaman, ba ta son ustazai.
Ta sha wahala.
To ai kenan mijin ya mata sharri ne. Saboda hakan nan yanzu ta ni abin da zan kace ta fara yi wa mijin ita mata, a ta fara wa mijin maganar, domin ka wa matar maganar, mijin kuma ya zo ya ƙi, kuma ka ta ji kunya. Ta fara shawartar miji, ga tunani na akan wacce, ya ka gani? Idan ya yarda lokacin shi zai iya ɗauka, a zai ƙi.
Idan ya yarda zai iya ƙi fa, ya ga cewa a wanda bata yi masa ba, shi bai da lokacin ƙara aure yanzu haka. Amma idan ta fara shaida masa, ya amince cewa zai iya yi, sai samu wannan yarinya ta ce mata, "Fa gashi, don Allah, na riga na hira da mijina, ke ya ke gani?" Za ta iya yadda don ta san mijin ya riga ya amince, wala Allah.
Haka ne.
Kuma za ta iya ƙi fa, don ita a kanta ba wai maza ne matsalarta.
Ita tana ɗan Maza ne.
Ta ce har ustaz nan yanzu kamar da kace a jawo hankalinta, a dinga yi mata wa'azi cewa zaman ki haka bai dace ba.
A fahimtar da ita, a cire mata esprit abun ɗin a kanta.
A cire mata cewa duk maza ba haka suke ba. Wannan zai iya ajiye, wannan zai iya cutanki, wannan kuma ya ajiye ki.
Haka ne.
A dinga mata wa'azin kawai, ta rudu ne fa, abin ya rikita ta ne, abin da wancan ya yi mata.
Traumatizing.
Don ba gaya mana ba ne abin da ya mata, amma babban abu ne ya yi mata har da ta kai daga wannan shawarar ta yanke cewa ba ta son kowa.
Bata sha da daɗi ba. Tana ga kowa ma haka ne.
Tana ganin kowanne namiji haka yake.
Eh, haka ne.
Saboda haka da sanu a hankali za ta shawo kanta, sannan ta zo ta zauna tare da ita ko su buɗe hiransu.
Ta cire mata shi a kanta.
Ko ba haka ba ne?
Ta yaba mijinta kuma.
Yawwa,
Ta yaba mata mijinta, ta nuna mata adili ne.
Babban mai gida, ka sauka. Abdu yayi barista, bari tukuna.
Ya sauka.
Muna zuwa.
Ya sauka.
Ah, na sauka bana. Aba.
Abdulaziz.
Wato Hausa na cewa ba yabon dan kuturu ko ya shekara 100 ko?
To, sai Da yatsu.
Wani lokacin za ka ga halin mutum fa haka ne, amma idan aka yi aure kuma sabuwa su zo su rinca.
Ba za a sani ba, shi ta shigo.
Ba ma sai lallai ma kawar ta Zai yiwu ko matar ko budurwar ka ce
Ta fara shigowa.
Ka yi amfani da abin da bayyana a zahiri.
kana yaba ta. Yawa.
Kar ka yi hukunta mutum abin da
A'a.
Ya barista, bari
ke a
Barista, Bari Abdulaziz ya yi
ya yi magana ka ba bar shi ya yi magana.
Amma gaskiya mata kun rudu.
Bari magana. Ko matar da zaka aura ne, alal misali, ko matar da zaka aura ne, za ta nuna maka ga yadda take A waje.
A waje. Sosai.
Idan ta shigo sai ka ga kamar ba ita ba, ka ce anya ita ce, ga abubuwa duk yana faruwa.
Haka ma miji.
Haka ma namiji, ɓangarorin guda. To haka zalika ita ma wannan kawar tata zai yiwu ta nuna mata ga halinta yadda yake, ko tana yaba ta, abubuwa da sauransu.
Sun san juna.
Tausayi, abubuwa makamantansu, tsawon shekara da shekaru suna nan, suna nan tare, lokaci guda kawai ta yi mata ta yi miji, ita kuma sai ta amince. Idan zai yiwu ta amince, ni iya shawar da zan iya badawa taƙaice, na farko tukunna, idan dai kin yarda da halinta kamar yadda ya faɗa, idan halinta mai kyau ne, to abu ne mai kyau, alhamdulillah. Kuma kin amince, kin amanna cewa idan ta shigo gida za ku yi zama tsakani da Allah, za ku yi zaman amana, abubuwa da sauransu.
Ba kuma ita da wani bare ba.
Ki je ki fara ganin mijinki. Ni iya shawar da zan iya baki, ki je ki fara ki tattauna da mai gida, idan zai yiwu, idan ya baki dama ya aminta cewa zai iya ya kara aure, domin wasu mazajen ba su da ra'ayin.
Haka ne.
Wallahi wasu mazajen zaki zo watakila ko ya nuna miki yana da ra'ayi, amma kika mishi ta yi mutum da yake kawarki ce zai ki amin, zai ki yarda, ko yana da ra'ayin ko a wacce zai aura, abubuwa makamantansu, ba lalle ne ko kuma ya nuna miki ne yake nan tare da shi a cikin gida ba. Idan kuma ya zama cewa kawar taki ya aminta da ita, to watakila dama ce taki, zaki ki je kai tsaye, ki je ki same ta, ki ce mata gashi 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 gashi, ki mishi, ki mata tai mijinki kuma ya amince, za ku zo ku yi zaman wato amana, zaman kuma wato aure a zamantakewa. Ni iya shawara ta kenan. Idan kuma kika ga cewa hakan bai zai yiwu ba, mafi dacewa, mafi ala, idan kina gudun abubuwa su zo su kunno kai, domin zai yiwu yadda take nan a waje, idan ta shigo gida zai zo ya yiwu watakila halinta na waje ba lallai ba ne ta nuna miki shi a cikin gida. Ki je ki yi tunani, ki yi ƙoƙarin yadda zaki ki zurfafa bincike, ki tabbatar da cewa lallai idan an yi auren, auren zai samu karko kuma za a samu biyan buƙata da sauransu. Idan kuma hakan bai zai yiwu ba, gaskiya mafi dacewa, mafi ala, ki zauna ki haɗe hannu, ki bar wa Allah komai, ki bar wa wato ainihin Allah wato ragamar komai, wanda shi yake da wuka da nama. Idan ba haka kika yi ba, gaskiya zaki zo ki shiga cikin damuwa. Iya shawara ta kenan, ni abin da zan iya faɗa kenan.
Insha Allah za Insha Allah.
Hadizatu Isa.
To a
Amma ba lallai ba ne ta nuna hali mai kyau.
Insha Allah Za samu daidai.
A bisa bayanan da ta wato rubuto yadda ta kawo mana, a gaskiya ta nuna cewa su manyan ƙawaye ne, akwai wato amana a tsakaninsu.
Ba lallai ba ne.
Kuma na tausaya ma wannan baiwar Allah sosai. Akwai ire-iren matan da suke fuskantar kansu cikin waɗannan wato matsalolin a wato cikin zamantakewar aure. Gaskiya na tausaya mata.
Zawara shekara
To amma farkon abin da nake so ki duba, saboda kamar da kuke nan ƙawaye, kin nuna cewa kina matuƙar son wannan ƙawar taki, ya kamata ki duba yadda kike son ta haka take son ki har zuciya, saboda ke kin nuna kina son ta sosai. Saboda za ki ga ƙawaye biyu, wallahi akwai wata tana matuƙar son ta, amma ɗayan a yadda take son, a yadda ke kike son ta, baki sani ba ita haka take matuƙar son ki.
Ta tabbata su
Idan da ke ce kika shiga wannan matsalar, ki dogon tunani, shin ita za ta iya amincewa ki auri mijinta? Ya kamata ki zurfin tunani.
Auro ta.
Wallahi abin da kika yi na abu ne mai kyau, nake cewa zaki wa kawarki ta yin miji abu ne mai kyau, amma aka ce she kin zauna da mutum zaki san halin shi, she kun zauna gida ɗaya, kun zauna kun kwana gida ɗaya, kun sannan zaki san halin mutum. Ni abin da nake so, wato shawaran da kika kawo, wallahi abu ne mai kyau, amma ki sani ki yi bincike, Wallahi ki sani yadda kike son wannan kawar taki,
Alhamdulillah. Mai amma ciki.
gama sani.
Haka ita ma take son ki. Shin kin wato binciki kishinta, ita za ta iya amincewa ki auri mijinta? Abu ne kuma na biyun din, kamar da kike ce miji bai zai zalunce ki ba, ila illallah.
A ta san mijinta, ta san mijinta.
Ta san mijinta ita kadai, amma ba ta san mijinta, ba ta san mijinta amma ta biyu
Magana,
Ba lokaci.
Ta yi da halin mijinta.
Ku kun yi magana, ku
Yi magana.
Hadiza, yi magana.
Ta san halin mijinta a zamantakewar ta ita da shi kawai, amma bata san halin mijinta a mata biyu ko uku ba, ba ki sani ba.
Ta sani
Na biyu kuma kin ce
Ba gwamma ita da wanda bata sani ba.
Ba ku banni mana. Na biyu kuma kin ce a cikin duk kawayar, wannan kawar taki ta fi ku duka wato kyawawan halaye da sauransu. Yau ki je ki auri mijinki, gobe ya ce miki ya kawar taki ta fi ki hali mai kyau, saboda ta fi ki hali mai kyau.
Ta Hadiza.
Gobe mijin ya zo ya ce miki wai ai kawar ki ta fi ki hali mai kyau, Saboda cewa ya dama ke kanki kin sani babu lokaci.
Auro mana ita, auro.
To amma ni na gaya miki, shawara kika ɗauka abu ne mai kyau, ban ki ba.
Yawwa.
To amma ya kamata ki yi bincike sosai, kada gobe ki zo ki sa hannu a kai kina da na sani.
Bar hakan nan mana, Hadiza.
Madalla, ɗan ƙarin bayani kaɗan Adamu, sannan zaka abin nan. Akwai ni wanda ni na gani kuma na ji magana akan wannan, kuma aka yi mini hirar ƙawaye ne na fitan hankali, wanda wallahi ba idan ka ga wannan har ana ce ga zara ga wata.
A'a, Hassana da Usaina.
Ana ganin su kullum. Wato ita wannan, ita ma miji mutuwa ya yi, da ta dawo shai yanzu ita tana maganar cewa wato kullum tana zuwa tana yi wa ƙawarta hira a yanayin da rayuwanta yake a yanzu, da irin yanayin da ta rayu da mai gidanta, kuma ga yanzu ga 'ya'ya, ba ta son zaman haka, tana son abin nan. Ita wannan ce ta tausaya mata, domin aka ce suna kamar yan uwa ne. Wallahi a yanzu hakan nan kuma suna nan, idan masu jina ne suna jina, tana nema ta fitar da ita daga gidan mijin, amma da ike shi miji adali ne.
Ai, ba haɗuwa zama Ba haɗuwa zama ɗaya.
Shi miji adali ne, ya ƙi, domin shi ya san matar ta zo ta yi mishi maganan wannan, kuma ya aure ta.
Wannan ya aura. A'a.
Kin gane ba?
Ba za a haɗu a zama ɗaya ba.
To ya kamata da ki abu mai kyau ne, amma ki taka tsantsan.
Duba za ka yadda kai kake so haka yake so.
Ba mu ce za a haɗu a zamo ɗaya ba, amma ki taka tsantsan, ki yi tunani sosai.
Madalla.
Yadda kai kake so, shin wancan yana son ka, a kai ma haka.
Injiniya da mu idan ka shirya kana iya ka harbo mana
Auro ta kawai. Sama na san mata ba su za ku saba.
Filin masu. A'a, muna jan hankalinta ne game da abu mai kyau ne.
To lallai ne wa'annan su zama zama
Shi ke faɗa ba ɗaya ba ne.
Sosai zai iya zama ta yi tunani.
Ba zai to ai ba lallai ba ne ba iya zama ɗaya ba.
Ta yi tunani, ta yi tunani sosai.
Ta yi tunanin ta turo mana ai.
Tunani ta
Ta son
A'a, to ai tana buƙatar shawara ko?
Mamaki akan hare-haren da ake kawo wa Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Mune masu kallon ku da sauraron ku daga nan Magari ta jamhuriyar Nijar. Ni sunana Alhaji Sani Isa Sirnan Audi. Ni abin da yake bani mamaki akan hare-haren da ake kawo wa Nijar, ba ma wanda aka kawo a Niamey, babu abin da yake mun ciwo kamar Najeriya. Yanzu wannan harin da aka kawo Niamey faɗe ma Bulama Makarfi ta Nijar ta kasa, Mali ta kasa, Burkina ta kasa.
Bulama Bakar.
Ni kuma nake ganin a kulliyomin ban taba ganin ba inda sojojin Najeriya su aka kai hari suka daƙile harin suka kama mutana. Wannan kuma gashi a bayanin jama'a, 'yan ta'addan nan an kama wasu, an kashe wasu, kuma da sa'an an kama shi gashi nan yana fara. Amma 'yan Najeriya su kwata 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 su ƙasar su ba su dame su ba, Nijar kawai ta dame su. A kawo wa Nijar hari an kasa, su ba su kasa ba. Ni kuma gani nake to wayan ba su kasa ba, ina tankan yaƙi da aka ƙwace musu a Mangano aka kashe janar ɗin ma? Ina harin da aka yi na Cizge, aka sace 'yan matan Chibok, aka sace 'yan matan Dapchi, aka zo aka sace a makarantu. Yanzu dai in ka ƙirga makarantu 10 da aka sace 'yan mata a Najeriya, ɗan 100 ne aka sata, babu da aka maido musu. Amma su ba su kasa ba, sai mu ne da Mali da Burkina da Nijar muka kasa. Ni wani abin shi ne ke karta mun rai a duniya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, inda shekaru na 18. Wo billahi lazi la ilaha illa huwa, a yau zan je in ba da kaina borantar kuma shiga soji, kuma in ga mutumin da zai zo sake ce mana mun kasa. Ni wani abin yana cikin sama ne. Ku ga shi kun kasa, wani yan bararoji ya talla magani. Ɗan bararoji wa bala tiji ba, bararoji wani mai talla maganin yariyar hannu ya ƙwace musu motar sarki.
Amma sai ƙara sojojin su ƙarfin gwiwa, sai suke sojojin Najeriya sun yi ƙoƙari. To a yanzu ƙoƙari a bar maganar da shekaran jiya wanda aka yi ba, wanda aka kori 'yan sanda, aka kashe mutane suka tsere. A harin ina ne suka ci riba? Amma su kullum kullum ne Nijar ta kasa, kullum Mali ta kasa. A hakikanin gaskiya talakawan Nijar sun gaji da maganar 'yan Najeriya. Mun gaji yau, mun gaji gobe, kita je si fatigué, mun gaji wallahi.
Je suis fatigué.
Su tsare ƙasar su, su ne suka kasa. Ai su demokuraɗiyya suke, suka tsare ƙasar su. To Ubangiji Allah sa su gane, in suna gane, an kuma ba za gane ba, su je Allah, abin da Allah zai musu kawai musu.
Amin, Malam Sani, mun gode.
Sai ban gida.
To daga ƙarshe, ko da sojojin Nijar ba su da ƙarfi domin na Najeriya. An kawo hari Niamey, ba a kai ba ne ya ta Abuja. Ai an kai hari Abuja kuma an sace mutane a Abuja. Ku nan Kamarun ba akwai Ambazoniya ba, ku je ku kwato ta mana. Ya kamata ku riƙa mana adalci. Da kafe da 'yan jarida ku riƙa Nijar adalci. Muna yi bakin ƙoƙarin mu, Najeriya ba ta ƙaunar mu saboda shugabannin da aka rushe aka ba juyin mulki sun danka kwangilan Nijar a hannun Najeriya da Benin. Ko Faranshi ta zo ko kar ta zo, su wannan mutanen ƙasar wannan biyu, shugabannin da aka juyin mulki ba sun ba Benin da Najeriya kwangilan a rusa Nijar. Kar ma Macron ya zo, kar Donald Trump ma ya zo. Ko kuma ku gani da haka nan, ku na ku can ɗan Ambazoniya wa aka bai kwangila ko kasa kuma ka karamar hukuma nawa ce? Mu a nan ƙasar babu karamar hukuma ɗaya tak, ba mu da kwamin ɗaya tak a hannun 'yan ta'adda. Ba mu kwamin ɗaya tak a hannun 'yan ta'adda. Kawai kururuta wanda ake, kawai shugaban ƙasar da aka juyin mulki ne ake ganin kamar shi wani Allah ne, kamar wani annabi aka ɗauke shi. Mu kuma nan Nijar bai dame mu ba. Mu bai dame mu, mu muka zaɓe shi. Mu muka zaɓe shi, mu 'yan siyasa ne. Ni sakataren watsa labarai ne na department ɗin Magaya a siyasa. Kuma bai dame mu ba. Mu zaman lafiya muke nema.
Mun ji muka faɗa.
Ancien chauffeur.
Godiya muke.
Madalla, tsohon direba.
Najeriya gajiya da aka tashi, to muna muku fata alheri. Kuma kuna duba bisa saman magana harin da an kai na Yamai. To insha Allah Allah na nan, insha Allah Allah na nan. Tinubu da Talon da Alassane Ouattara da babban tahiyarsu na Faransa, insha Allah Allah na nan, komai ba za su iya da Nijar ba. Insha Allah, mun riga su mun ce Allah, Allah na nan, Ubangiji Allah, Allah ka taya mu, Allah ka taya mu. Allah ka shiga tsakaninmu da azzalumai, duk masu zalunci, masu yi ma Nijar zalunci, Ubangiji Allah ka ga baya gare su, Ubangiji Allah ka ga baya gare su, Allah ga baya gare su. Mai kallon ku da sauraro. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu wanga hari da an kai, ku gane cewa ba kai tsaye ne sun ka taho ba haka. A'a, dama a nan ne suka zaka da guda guda suka zaka nan cikin Yamai, da kuma ba gurin na suka taho sun, a'a, nan na cikin Yamai suke guda guda suka haɗu guda guda. Saboda ka san Tana da faɗi, gari na da yawa, ƙasa tana da faɗi.
Haka ne, haka ne.
Da guda guda sun ka shigowa, da sun ka shigo sun ka zaka sun samu lokaci na sun ka tai sun ka kwamba, amma in a ce gurin na sun ko babu da aka sun ko shigo Yamai ba hango su ba, a'a, da guda guda ne. Amma Allah ne, insha Allah. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, duk wanda ya taho mu da Nijar ne zalunci, Allah ka tona asirin shi. Allah ka tona asirin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Salam malam, ina kwana, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
A nan cikin birnin Yola,
Ba ma ji sosai.
Ba ma ji da kyau.
Wannan dandalin Profesa ne.
Profesa?
Jiya man da na yi shiri akwai wani wanda ya buƙaci lambarsa.
Wai bata ji sosai ba.
Dandalin Profesa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kun tashi lafiya? Basarake Hijjatu Isa,
Kwana biyu.
Kwana biyu.
An guje mu.
Abdulaziz Garba.
Kwana biyu.
Babban mai gida Abdullahi Sabi da barista, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode.
Alhamdulillahi, mun fara shiri sakamakon ɗauke wutar lantarki, ba mu ida jin abin da ke faruwa ba, amma na ƙarasa jin Najeriya game da 'yan ta'adda. Alhamdulillahi, Najeriya kenan. Abin da ke ta faruwa kuma har yau ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa kullum. Abin da ke faruwa musamman mu a nan Najeriya kuma jihar
Ya ci tura. Ya ci tura a Najeriya.
Don ko ya muka ga mu nan muna ta fama da su, na farko ga 'yan sara suka, ga 'yan ta'adda, da wani za mu ji, amma abu yau ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Ina sasancin da aka yi da su? Wannan wani irin sasanci ne? Idan an kama su babu wani hukunci da ake masu.
Wallahi.
Inda ana ɗaukar ana yi masu hukunci daidai da abin da suka aikata, wallahi da talaka ya samu sauƙi. Amma kullum talaka cikin fargaba yake, babu tsaro a gida, babu tsaro a waje. To yanzu ta kai ni yau kusan kwana 3 kenan da faruwa abin da ya faru a kan ɗana. Haka kawai bai ji bai gani ba. Ba ma zama yake a cikin unguwar ba. Idan har ba makaranta to babansu zai tafi da iyayensu zai tafi da su can wurin aiki, su tafi wurin aiki. Ba su dawowa sai magariba. Suna shigowa magariba za su tafi su yi alwala su tafi masallaci. To a masallacin 'yan sara suka, mu a nan muna ce musu ƙauraye. Suka zo suka same su, ba su san da zuwansu ba. Suka far masu. Ƙarshe duk mutane suka ruga shi wurin ya tunda masallacin kusa da mu ne, ya sha kwana ya shigo gida. Sai sun riga sun cin mai kawai, sai ɗaya ya fallo shi ya faɗi, suka dinga sarar shi kamar ice, suka dinga sarar shi kamar ice. Wallahi ta ko ina ba mu sa kafa, wallahi ba mu sa maki da kafa shi za ta gyara ba. Mun yi tunanin ma wannan kafa sai dai a lahira. Haka aka ɗauke shi makashi mai unguwa gaba ɗaya hankali ya tashi. Aka tafi da shi har ƙarfe 1 na dare muna asibiti. Mu tafi wannan asibiti, ba mu ma saurari wata asibiti ba ta abin nan private muka tafi, mu je nan an yi yajin aiki, mu je nan an yi yajin aiki. Wallahi yaron nan haka aka bar shi. Sai da muka tafi muka je muka ɗauki jami'an tsaro kala kala da security, wallahi har da human right muka ɗauka. Muka tafi da su asibiti, sannan wani asibiti aka samu suka yi iya abin da za su iya yi mishi. Dare yayi aka tura mu orthopedic, muka tafi can wurin, can ma babu likitan. Wallahi haka muka zauna har ƙarfe 1 na dare muka dawo da yaron nan. Washe gari ƙarfe 6 da wani abu ana fitowa baban su masallaci, muka tafi orthopedic, wallahi har ƙarfe 2 na azahar wai ba likitanci ba su yi ba abin da suka yi yaron nan. Muka dawo muka tafi Sahel nan, sai da muka aje 60,000 aka yi yaron nan wani abin da za su mishi, sannan suka ƙara ba mu takarda mu tafi kuma wata medical center muka tafi. Wallahi har magariba ba abin da suka yi yaron nan, muka yi fushi ran ya ɓaci.
Ai, Najeriya
Sannan aka ba mu shawara mu tafi wata asibiti can cikin GRA. Can muka je sai da muka ba da
ƙasa ce ba tausayi ma talakawa.
Wulakanci.
300,000 sannan aka shiga da yaron nan ɗakin tiyata.
Ba tausayin talakawa sam.
Aka kula mana da shi. Sannan aka yi mana kuma har yau ba a gane waɗanda suka yi abin ba.
Ba tausayin talakawa sam ƙasashen mu nan.
Su zo su ɓalle shaguna su kwashe mutane kaya, wayoyi su ƙwace mutane. Wallahi har yau an cikin bincike ake ba a gane yaran ba. Ta ya za a zauna lafiya? A cikin gida baka da zaman lafiya, a waje baka da zaman lafiya.
Haka ne.
Ta ya za a ce kuma a ce wai za a ƙoƙarin a yafe ma ɗan ta'adda? Mutumin nan an yi hira da shi 'yan jarida. Ya ce shi bai zuwa yayi kidnapping, amma idan aka kawo ya kashe adadin mutane wanda bai san iya adadin su ba. Ta ya za a ce wai za a yafe mai? Wai an taru ana sulhu har ya fito da kwamandojin shi da bindigunsu a gaban jama'a. Wai suna cewa a yafe masa abin da aka yi. Dan Allah dan Annabi shugabannin mu haka muka yi da su. Abin da za su yi mana kenan. Kuɗi nawa suka ansa a hannun talakawa? 30,000, wani sai da gidan shi 40,000, miliyan 30, miliyan 40, miliyan 20. Haka suka ansa. Shin kuɗaɗen da suka ansa na ƴan uwansu, shin gwamnati ta anso masu kuɗinsu? Ko kuma har yanzu akwai sauran mutanen mu a hannunsu an anso su? Sannan a ce a yafe masu, wai a saka masu ƴan uwansu da ke nan wa'inda aka ɗaure.
Wallahi.
Gwamnati tana neman zaman lafiya, da haka take so talakawa su zaɓe su, saboda ba ƴaƴansu ba ne ba. Wani irin rashin imani ne ya kai a kama ɗanka ɗan uwanka musulmi, yaron nan kowa mutane duk sun kulle gidaje, masu gudu sun gudu, shi ya faɗi suka same shi suna ta sarar shi, suna ko ina jikin shi adda ne an sare shi. Yana mine muku, jama'a suna ji wanda suka kulle gidaje suka ce suna ji yana inna lillahi, mine muku, mine muku, mine muku, suka sai da suka ga bai iya tashi, da ya miƙe tsaye sai ya faɗi. Sai da suka gudu jama'a suka zo, mu ba mu sani ba. Aka zo aka ga mana an ɗauko shi, rirriƙe hankali tashi wallahi tallahi. Dan Allah gwamnati ina za ta da wannan aiki? Idan ta san ba za ta iya ba ta aje mana. Kin yi alƙawarin za ki kare rayuka, za ki kare dukiyoyin jama'a, za ki ba da ilimi, za ki menene menene, ƙarairayi kawai gwamnati take mana saboda ba a kama ƴaƴansu ba, ba ƴaƴansu ba ne, ta'addancin an fasa ne. Wallahi har yau har gobe a Najeriya a jihar Katsina ba a fasa ta'addanci ba. Kidnapping ba su fasa abin da suke yi ba. Yan sara suka ba su fasa ba saboda ai zaɓe ya matso. Wani mataki aka ɗauka a kansu? Kuma an san su, an san ƴaƴan ko suwaye, kuma ƴan siyasa sun san nasu ne mutanen su. Saboda haka muna kira ga shugabanni, wallahi jinin yaro na bai tafi a banza ba, ba zai taɓa tafiya a banza ba. Wallahi ba mu da wani magani, ba wani dabara, babu wani wayo. Wallahi mun kai ƙarar shugabannin su da azzalumai, mun kai su a wurin Allah. Allah ka isan mana, ka bi mana hakkin mu akan abin da ake matalaka.
An durƙusan man da yaro yanzu ba zuwa makaranta, bai zuwa ko ina, ko sai an ɗauke shi a mashi da ƙafafuwan shi.
Gani? Kana ba ganau ba jiyau ba ne.
Kuma alhamdulillah ƴaƴanmu an ba su kyakkyawar shaida a cikin unguwa. Yara ne ƙanana, ba manya ba. Me suka yi masu? A shigo a tadda har cikin unguwarku, a gaban masallaci, a ɗakin Allah ne suka wani wuri suka je. Ni gwamnati ta yi? Jami'an tsaron sun shigo a ranar har unguwarmu, sun zo sun duba inda aka yi ta'asar, har cikin gida sun shigo sun ga irin jinin da yaron nan ya zubda. Wallahi ba mu yi tunanin yaron nan zai tashi ba. Kuma har yau a gobe gashi yanzu haka ma shirin da kuke muna shirin mu ɗauke shi mu koma da shi asibiti. Gwamnati me za ta ce mana? Me za su gaya ma Allah? Alƙawarin da suka yi mana me za su gaya ma Allah? Shin mun yaye ne? Yan uwanmu da ke hannun yan ta'adda an je an anso su. Kwana kwanan nan yar uwanmu ita ma aka kama ta, yar matar wana, to yar ta ce aka kama ta da cikinta, ba su bata ba, suka ci mutuncinta, suka keta mata haddi a gaban kowa. Tana roƙon su dan Allah su yi haƙuri, tana da aure, tana da aure da ƙaramin cikinta. Ta je Sokoto akan hanyar ta dawowa, suka tara mota, duk sun gudu, kin san mai ciki ba ta iya gudu. Da ta gansu da kayan uniform ta ce su taimake ta, ta sa masu taimako ne, ta shiga motar da dan da suka bugo suka ce ita ta kawo kanta, kowa ya gudu, ba ta iya gudu. Wallahi da suka ci mutuncin ta, a ƙarshe da ta dawo har yau tana asibiti sakamakon haka ga cikin ya yadda aka operation aka cire shi. Ina gwamnati za ta da wannan alhaki? Saboda haka muna kira ga shugabanni, wallahi su ji tsoron Allah, za mu tashi a gaban Allah. Duk abin da suka yi mana wallahi Allah bai buƙatar sani, dan ya san komai, ba za mu taɓa yafe masa ba, dan Allah da kanshi ya ce bai yafe zalunci ba. Muna roƙon Allah ya kawo mana masu tsoron Allah, masu imani, masu tausayin talakawa, masu son addinin musulunci. Saboda sun san su suna cikin securities da su da iyalansu, ba wanda ya sai je kama su kawai je ya tadda su a gida, ba mai kwatanta ma ya je area da suke. Ita talaka 'yan sara suka sun hana mu zaman lafiya, 'yan ta'adda sun hana mu zaman lafiya, baka da kwanciyar hankali. Da fatan za ku tashi lafiya. Sunana Hadiza Yusuf Katsina Dukkan Najeriya. Allah ya Allah ya ƙara
Mun gode, Khadija.
Malama Hadiza, an kwan biyu. Amin summa amin.
To ai ba kyau ai. Wai za musu yafiya.
Kuma babu yadda aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Yakubu Muhammad, wanda aka sani da Prince Yakubu Muhammad Kano. Daga nan Kano, Najeriya. Hausa Bakwai, lallai wannan shiri naku yana ƙayatarwa, yana faɗakarwa, yana kuma nuni da mutane cewa musamman mu 'yan Afirka cewa mu tashi tsaye, mu cire tsoro, mu tunkari matsalolin da ke gabanmu, musamman kan harkokin tsaro. Dole sai mun samu haɗin kai za mu magance harkar tsaro. Domin harkar tsaro ba na wasu ba ne, namu ne. Dukkanin ƙasashen duniya in har ba su haɗa kawunansu ba, to lallai lallai kusan ba za a samu zaman lafiya ba. Domin raini ne mu Afirka ce yau ƙasashen yamma, ƙasashen Turawa su zo su ringa saka mana mulki a lokacin da kuma ba lokacin, wato ba lokacin mulkin mallaka ba.
A to.
Sun gama zaluncin su kuma sun ga an soma ci gaba, sun ƙara dawowa za su ci gaba da zaluntar al'ummar Afirka. Ƙoƙarin su kawo rabuwar kai ga ƙasashen mu na Afirka. Ƴan uwa ne, aminan juna, sun same mu al'ada, addini da sauran al'amura duk sun same mu shi. Amma yau burin su ruguza komai zaman lafiya, su ruguza alaƙar ƙasa da ƙasa wanda suka zo dama su suka raba. Saboda sun ga hankali ya soma kwanciya sosai, su ringa turo mana da abubuwan da za mu hakan zai rabu. A ringa shigo da propaganda cewar wannan dalilin harkar tsaro, rashin tsaro ita ce sa su shigo ƙasa su taimake ta. Amma a baɗinance ka duba haka ba ne. Burin su kwashi arzikin mu su fita da shi. Sun haɗa ƙasashen mu na Afirka kansu ya rabu. Kowa magana ƙasarsa yake, ba ruwan shi da maƙwabciyarsa. Musamman wannan abin da Donald Trump ya shigo Najeriya, zan yi sharhi a ƙasar Najeriya a yanzu, abin da shi Donald Trump ya shigo da shi a ƙasar Najeriya, saboda shugabannin mu na Najeriya sun zama mutane ne waɗanda ba su da zuciya, ba su kuma da kishin mutanen su da suke mulka. A shigo a zo a tunzura a kawo muku wata ƙungiya da za ta zo ta ringa yaƙar, a bata wani suna don a kauda tunanin mutane. Kun sani, kun san dalili, kun san menene dalilin da aka yi wannan ƙungiya, aka ƙirƙiri ƙungiya. Aka zo aka yi amfani da suna musamman ga Boko Haram. Kowa ya san Boko Haram nauyin ta ake ɗauka. Hasashe da yawa ya fita. Shaidu da yawa sun fita cewa Boko Haram nauyin ta ake ɗauka daga wasu. Daga kuma wasu tsiraru a cikin ƙasa aka haɗa su. Gwamnati ta sani, al'ummar ƙasa sun sani, duniya ta sani, har accounts ne da wayannan ƙungiyoyi wanda ake tura su da bankuna, ta nan ake cire kuɗaɗen, kuma an sani. Shugabanninmu babu ruwansu, sai dai kawai su gani su kau da kai, su dai su saci dukiyoyinmu, su je su daga su sai 'ya'yansu, sai matayensu, su dinga gina kasu gidaje da kamfanoni suna sace dukiyoyinmu. Wallahi kaico shugabanninmu, musamman ina ɗaukar musamman shugabanninmu na Najeriya, wanda ni nan na sani dan na ido, dan shugabancin Najeriya kwata-kwata abin da ake yi hankali ba zai ɗauka ba.
Haka ne.
Duk Afirka a gaya mun ina ne aka taɓa kawo hari tun daga wani teku na wata ƙasa wai a harbo shi zuwa Najeriya, wai ya zama wai za a yi ta'addanci wasu 'yan Lakurawa da sauran wasu mutane wanda aka harin da aka kai Sokoto da Kwara. Wannan harin ƙarshe ne ya haifar babu. An zo an ƙaƙalo magana cewa wai musulmi suna kashe kiristoci, kuma kiristocin sun fito sun ƙaryata, ƙarya ne, kiristoci na amana na gaske, ƙarya ne. Ana son a haɗa mana su ne, an rasa yadda za a shigo ƙasar a zo a ruguza ƙasar, domin Ubangiji Allah yana riƙe da ita. Wallahi tallahi abin da ya cancanci shugabanninmu na Afirka jan hankali ne.
Wallahi tallahi su tsaya su, wallahi tallahi na ce duk duniya idan ba mu haɗa kai ba, shugabannin mu su sun haɗa kai, kuma mu su zo su janyo haɗa mu zo su zauna da mu haɗa kai, wallahi tallahi, wallahi tallahi al'amarin nan ba zai ci gaba. Muna so jagororin su tsaya su duba lamarin nan. Kamaru, Nijar, Chadi, Najeriya da sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Mu tashi mu farka. In ji waƙa mun ta ce mu tashi mu farka ƴan arewa. To mu tashi mu farka ƴan Afirka. Ni na mai waƙa mu tashi mu farka ƴan Afirka. Shugabannin ku tashi zaune, ku tashi tsaye, ku daina bacci, ku fito ku magana da yawan murya, nuna abin da ake ba daidai ba ne, akwai ku yi shugabancin ku abin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi. To irin wannan abin da ya kamata mu ɗauka mu ci mu za mu iya mu cire tsoro. Yanzu ya kasa aka gaskiya ko menene yake faruwa? Duk da cewa ana ta kashi akan nan sai an ƙasashen da suka ware suka ce su za su yi kamar su. Saboda haka ni jan hankali nake so na yi ga al'ummar mu, musamman su shugabannin mu na Afirka, gaskiya wannan abubuwan da ake mana ya isa. Su fito su yi abin da ya kamata. Bai kamata a bar mu ɗauki mataki da kanmu ba. To shugabannin ku fito ku abin da ya kamata. Ranar da ido zai rufe a fito, wallahi tallahi ranar da al'amari ba zai kyau ba. Ba zai kyau ba. A fito a jajirce, a tabbatar da kowace ƙasa ta sami 'yancin mulkin ta, kuma a yi mulki na adalci. Domin mulki na adalci shi ne ba mulki na addini ba, mulkin adalci shi ba na addini ba. Musulmi ko Kirista, duk mutumin da zai shugabance ku cikin adalci, wannan shi ne ake so. Amma in musulmi zai jagorance ku cikin zalunci, to kada Allah ya bashi mulki. Kada Allah ya bashi mulki. Idan Kirista zai jagoranci a shugabanci cikin adalci, Allah ya bashi domin a wanzar da adalci zaman lafiya. In dai ba zai taɓa addini ba. Haka zalika musulmi ma. To ina yau gidan talabijin na Hausa Bakwai fatan alkhairi da wannan shirye-shirye naku. Wallahi wannan shiri yana ƙayatar da mu kuma muna jin daɗin sa, kuma muna jin daɗin gaskiya da kuke tsagewa. Alhamdulillah, wannan shine sako na farko a wannan lokaci da na taɓa yi wa wannan gidan talabijin. Kuma dan Allah ina son a saka wannan saƙon don Allah domin ya isa, dan Allah, domin shine sako na farko. Ku tantance saƙon in ya kusa. Yawwa, ina fatan alkhairi. Sunana Yakubu Muhammad, Prince Yakubu Muhammad daga nan Kano, Najeriya. Na gode, Allah ya saka alkhairi.
Mun gode.
Godiya muke, Malam Yakubu Muhammad, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah saƙonka zai je inda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kan wato Sadu Abdulaziz Garba ya Barista, mai gida kanina Abdullahi Sadu da Hadizatu Isa, to muna jinjina muku da irin faɗakarwa da wannan talabijin Hausa Bakwai mai suna ta tarihin ƙasar Hausa a wancan lokacin. To muna jinjina muku, muna jinjina muku. To a gaskiya ni abin da zan iya faɗa game da
Cire ta cire.
Mutumin ba
sha'anin Nijar ina ganin jiya an tattauna da daddare, to an kuma kawo wani bayani. To a gaskiya kira da muke yi da su ƙasashen Sahel nan, wato su nemi su shirya da maƙota irin su Algeria, su Najeriya, su Benin, musamman ma Benin, domin ba su da teku.
Niger ta jera
Ba su da teku su duka uku nan. Kuma teku strategy ne, ko da yake jiya na ji wani ko ɗan ƙauyen garin Gulu ne ko waye, wani matashi haka nan ya ba da martani. Waka ka'ida tofa albarkacin baki aka ce kowa yi, amma shi ya irin na Wahabiyawa wanda komai su suna neman su nuna sun fi kowa da sauransu. To ina ganin ba Wahabiye ne. To ya fito ya fassara abin da nake nufi. In nace teku, wato ma'ana ba su da to shi teku strategy ne, kamar kana da bateau wanda shi yake kawo maka abubuwa, makamai da sauransu. To mafi yawa ƙasashen da ba su da shi, maƙota suke bi. Duk wani sirrin su shi an sani. To wannan ƙarancin da nuna nake nuna, amma shi ya fito yana wasu maganganu da su Buhari sun ce waye ya ci. To ba wannan nake nufi ba. Don kira muke yi su cire girman kai da jiji da kai, don yawancin ƙasashen ko ashana ba su kera. Kuma Rasha da kuke ganin ta ba su da base a ƙasashen mu na Afirka. Faransa ita take da base ko ta ina. Rasha daga sama kawai saukowa.
suke
A da ba? Yanzu ai ba su da wani sansani a ƙasar Afirka kamar Faransa.
A da kam.
To muddin ba a nemi wani sasantawa da Faransa ba, to wallahi ba za su daina barci ba, domin a yanzu haka ba su barci, a fargaba suke. Me kasan Burkina an kai masa hari, mutanen cikin gida ne kuma ya fi sau 10. Ai ko dan Faransa da aka ce an kama a Nijar nan, ai za a iya kama mercenaire, ba gwamnati ba ne. Wannan ko a ina, a Ukraine ba har baƙaƙe ana kai su don an ce an ga Français, ai wannan ai ba raison ba ne. Kuma ya zamana ma bincike ya zamana ƙungiya ce indépendante za ta yi, ba wai ya zamana kuma sojoji na ƙasa su ne wuƙa su ne nama ba, wannan ka'ida ba haka ake yi ba. To mu dai kiran da muke yi wannan ne, su nemi sulhu da maƙota. In suka yi wannan, to za su samu mafita. Kuma a samu a shirya da sauran 'yan ƙasa magoya bayan Bazoum, domin suna nan da yawa da dama wanda tsoron magana kawai suke yi. Kawunan Nijar a yanzu haka a rabe yake. Akwai magoya har a cikin sojoji, akwai magoya bayan Bazoum har yanzu wanda suna tsoro ne wajen tofa albarkacin bakin su. To duk wannan kiran muke yi a gaskiya fi sabila. Game da Tinubu, Tinubu mafi yawan makarantarsa a Faransa ya yi. A Faransa, ku duba za ku gani a Faransa ya yi duk wani harkokinsa, shi sa bai da wata alaƙa da Ingila, shi sa komai nashi ya fi da Faransa. Kuma kowa na nan libre ya zaɓi abin da zai yi, ba wai domin Ingila ce ta mulki Najeriya shi, a'a, wannan siyasa ce, akwai intérêt a ciki, wannan ma gara mu san da wannan. To a taƙaice wannan zan iya faɗa.
Ina gaishe ku gabaki ɗaya, ina gaida Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu ko Hassan, ban san waye injiniya ba, da kuma al'ummar duniya gabaki ɗaya. A huta lafiya, Hassan Aloga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Hassan
Amma ya kamata a faɗa wa shi Malam Hassan Aloga, akwai lokacin da ainihi wato Faransa ta kawo ziyara inda har suka zauna da wato shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da batun maganan zancen tsaro. Domin ya yi maganan cewa Faransa za ta kawo musu gudunmawa game da batun maganar zancen tsaro, ba wai kawai alaƙar saboda yana da dukiyoyinsa ne a can ƙasar Faransa.
A'a, bai ba maganan karatun nan ba haka ba ne. Kowa ya san da Tinubu ya yi karatu a Amurka duka, so jami'o'in su duk an sani ba. Bai da ai bai Faransan ai. Ina bai Faransanci.
Bai Faransanci. Amma dai suna da alaƙa na batun maganar zancen wato kyautata tsaro ma a ƙasar Najeriya, sun yi wannan maganar da ainihin ƙasar
Faransa ba ta kawo maganin komai ba, Faransa dai Faransa ce. Faransa kam.
Game da wannan matsaloli da ake ciki na duniya, Allah ka kawo mana sauƙin sa. Ƙasar Nijar, Allah ka kawo sauƙi, Allah ka tsare su, Allah ka kare su. Amin. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare su daga sharrin Faransa daga dukkan ƙasashen da suka sa su gaba.
Amin.
Allah ka taimake su da dukkan duniya. Wannan kuma mata da take son ƙawarta ta auri mijinta. Haka yayi, tana da imani. Allah ya sa ƙawar nata in ta auri mijinta ta riƙe shi da amana. Saboda yanzu amana yayi ƙaranci, amana.
Wallahi, amana yayi ƙaranci.
Gaskiya ne.
Amana ta yi ƙaranci.
Amin.
Muku fatan alheri, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin summa.
Daga Bauchi, Najeriya.
Mun gode, Hajiya.
Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Amana kam ta yi karanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum
assalam. Al'umma, da fatan an wayi gari cikin lafiya. To barkan ku fara fitowa. To babban anti, barkan ki fara fitowa, ya muka ji da haƙuri ne haƙuri. To Allah ya ji kanta. To
Adamu na
Masha Allah, barakallah.
Ba lokaci.
gida Ya kyau. Ya ta wuce isa. Ke ma shi ne barkan ki fara fitowa. To ɗana yaya barista, kai ma fa barkan ki fitowa. To babban mai gida Abdullahi Sado, barkan ka fara fitowa. Kai ma Haƙuri ne.
Madalla.
To Allah ya ji kan ya kuna.
Amin, amin.
Ni dai sungullan ku ne kuka dai wallahi ina so da kan batun porn nan kuka ta diba kowa ya saurari abin da Kamaru ke ciki. Kun yi diba da yawa kan batun Niger, na Kamaru shi kuka ɗan kaɗan, wani ba zai gane me ake ciki ba. Shi kamar mu masu don jiya ne guda na jiya duk shan Kamaru batun porn ake yi. To ni na so da shi kuka diba sosai wallahi. To Ubangiji Allah ya tabbatar min da alheri.
Amin, amin.
Batun kuma Abdullahi Tchiani nan wallahi ni kam magana mai tsina na Niger wato na yawo ya ƙi alaƙa da kowa, kuma hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki. Ya yi alaƙa, ya samu alaƙa ko nan Afirka mana don ƙasar ta canju. Har yanzu Nijar wani shashin ba a wani ake, wani shashi na cikin matsaloli fa da yawa don ba za ku je ku gani ba ne. To Ubangiji Allah ya yi ma kowa matsala.
Amin.
To batun sirrin gida kuma wallahi wannan mace dai Allah ya saka mata da alheri. Amma abu ɗaya nake tsoron miki 'yata mai neman kishiya, kada ta zo ta zama miki ɗayan kifi a wuya, bai wuce ba bai fito ba. To Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa ta cika miki adalci, Allah ya sa kuma shi ma mijin ku yi muku adalci. To na gaishe ku kina kuwa ba zuwa muku san. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Na sake dawowa. Ni kan ina 'yata uwar gida mai capacity ne? Ina mamanta Abdullahi ta shiga ne? A ina take ne? Ina ta neman ta ba ban ganta ba.
Ta yi tafiya.
Mai gida Abdullahi ta ina 'yar aikin ka take ne? To na gaishe ku, na gaishe ku, na gaishe ku.
Za ta dawo.
Insha Allah.
Tafiya ta yi, za ta dawo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, na gaishe ku, na jinjina muku, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. To, masha Allah, ana ta taɗi, ana ta taɗi. To, Prince Abdullahi Sadu kenan, a gaishe ka, na jinjina maka kai da yaranka kuna ta taɗi. To, masha Allah. To, kaga mata kam su kam a bar su kawai, a bar su. Aka ce muku an yi su da abin nan ƙashi, abin nan ƙirji fa da ƙashin aka yi suna. Ga kuma magana mai daɗi daɗi ma daga baya su su bata. Ta yi ƙoƙari ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah na akwai rabo, Allah ya sa su haɗa su kuma su yi zaman lafiya.
Amin.
In babu rabo kuma Allah ya duba mata wani miji a waje.
Amin.
Wallahi ba haka ban ta shigo to matsala kenan. Ƙawantaka ya ƙare.
Wallahi ƙawance ya ƙare. Haka ne.
Ko ita ba ta nuna ma ƙawayen da za su zo daga baya za su
Za su zo ba ya shiga tsakaninsu.
Malam Kaka.
Godiya muke, mun gode.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina kwanan ku, ina gajiya?
Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah kiyaye muna ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Ita wanda ke bidan a ba ta shawara game da batun tana son ƙawarta ta auri mijinta. Ni dai na ce miki a'a kuma 100%.
Owa.
Don ni ba zan iya
Iyaye mata dole ne, mata dole ne ai kuke.
Don Allah so da mata ne kamar bari in ɗauki ƙawata in ce mijina ya aure ta. Eh, mutum aka ce miki fa.
Wallahi.
Gaskiya ni ba zan baki shawara kamar ki bar abuyanki don kina son mutum ta aure mijinki ba. Ƙarshe zama aka ce miki na kishi fa. Ƙarshe fa kishi ya motsa fa.
Yanzu nake so.
Akwai suna ana zaman lafiya gidan kishiyoyi da dama. Amma kai ma in zai zo kana tunanin ya za ku kasance da wanda ke zuwa. Yasa ni capital no, ban ce miki eh bari a mana yanzu aure mijinki.
Wallahi.
Shi da kai shi ne ma ya ka ƙare.
A'a.
Balle har kai. Wasu na iya su yi, amma ba abu yanki ba. Ba abu yanki ba. Akwai wanda ce ita ta matsa ma ne kamar yarinya wata ta kawo mata aiki. Ta so yarinya ke kawo mata aiki, ta mijinta ya auri yarinyar ne wata zai samu mai aiki, ina jin haka. Sannan zai kina kawo min aiki, shi ne ki auri mijina. Samar ya su ci gidansu. Ta gaya ma mijin, mijin ya ce a'a shi bai sha'awa, ta kuke da muke shi mata to yaji. Ta gaya ma yaro a ni ban son shi, ban son baba. Yanzu shi abin wani ya mata ciwo kuma ta ce ba ta son mijinta. Shi yanzu kunya yi tsakanin su da yare shi ya zuwa gidan ma sam. Yasa kuma nan da haka ne gaskiya to ban iyawa, ban iyawa. Kuma kai miji da masu tafi yana ce zai auri wata, ai ya ɗauko magana.
Kin ji ba?
Gwamma ma in waje ne, ƙila ya yi sauƙi, amma wanda na sani muke tare, ki zo mu zauna wai mijina zai aure ta hannu da miyan bakina.
Haka kawai.
Gaskiya ba zan iya ba, kuma ban ba ki shawarar ke ki yin, don ki yi imani ke ki za ga ita. Ta gwada miki mai kira tankwa. San dai ban ba ki wannan shawara ba. Malam ya yi bari ta kai kuma san da ƙoƙari. San da ƙoƙari, ta yi ƙoƙari kuwa irin na mata kuwa. Don cikin 100, 90 ba za su iya su yi ba.
Haka ne.
Ina cikin kuma 90 ba zan iya in yi ba. Haka kawai in ce zo ki auri mijina. To, in ta yin Allah ya ba su lafiya, amma ni ban ba ta shawarar ta yi.
Ta yi
Ta yi wannan lamarin.
Shi ya je da kansa.
Wallahi.
Ta kuka da kanta. Ai ta cire ki.
Wallahi.
Ai ta zo ta kawo muku fitinan ma da babu shi. Shi yasa iya ban ba ki shawara kake.
Kiristan matan.
Mun gode kuma Allah mai da ku gida lafiya.
Mun gode.
Ina gaida babban mai gidanmu.
Hajiya Mami.
Allah mai da ku duka gida lafiya. Ga gaisuwar Malam Sama'ila. Allah kiyaye muna ku.
Amin. Wa alaikum
Wa alaikum salam. Malama Mami, mun gode sosai.
Salamu alaikum. Na kuma gode. Amma gaskiya ina son zo Kamaru, amma shirin da ɗaura auren Baba Zuwaira
Da Abdulaziz.
Ashe ba za ki zo ba kenan.
Abdulaziz. Ina ɗaura auren zan zo Kamaru.
Kamar ya ba za ta zo ba dai.
Ba ta zo ba kenan.
Za ta zo mana. Nan ba da jimawa ba.
Masha Allah. To muna jiran da ya jama.
Ai, ya kawo ki Hajiya Mami.
Auren Abdulaziz da Baba
Ina nan tafe insha Allah.
Amma auren shi kawai za ki zo. Ba da wa kowa da wa.
Da Baba Zuwaira mana ba.
Abdulaziz Garba. Lokaci na nawa ɗaya ya sa.
Mai kalma ƙarshe.
Rufe kawai ba lokaci.
A ba ta yi ba shi mu ba.
To, godiya ta musamman, insha Allah saurare ni dai ƙarfe 1 insha Allah. A shirin Mu Zagaya Duniya.
Godiya ta musamman.
Shirin Mu Zagaya Hadiza ba ta da cewa.
Mun gode sosai da kuka saurare mu.
To, mun gode sosai, sai gobe idan Allah ya so ya yarda insha Allah.
Kuma akwai ma mutanen da suka yi rubutu, amma na ga babban mai gida ya
A shi wannan yana magana ne cewa an daɗe ba saka musu Hadijat Muhammad, ba saka wai tsofin waƙoƙi, ana sakawa kullum kuwa.
Wani yana tambaya ce ko Shata ko Dan
Idan ta duba kamar yau Litinin, kamar yau Litinin ma, yau Litinin nan
Musamman da safe.
A Zaɓi Sonka.
A Zaɓi Sonka. Litinin Zaɓi Sonka za su gani insha Allah tsofin waƙoƙi.
Domin haka ma ana sawa da sassafe.
Sosai. A da madadin dai abokan aiki na da kuma injiniya Adamu da ya watsa mu a duniya kowa ya gan mu, da babban mai gida da yake ba damar muke gabatar da wannan shiri, sai ni Maimunatu Sadun da na gabatar nake ce sai gobe Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.